To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraron mu akan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, muna tare da Maulana Sheikh Abul Fatih Sani Attijani da za mu da wannan karatu halka ta biyu kenan wanda ake yi jam'i gaba ɗaya, Sheikh Abdul Fatai da kuma Sheikh Man Nasir da kuma Sheikh Junaidu.
Almajiri.
Alhamdulillah, zuwa an jima Sheikh Junaidu Abubakar Bauchi zai shigo cikin wannan karatu da Sheikh yake ci gaba da zai ci gaba da ita akan topic mai suna salafiya da salafiyanci insha Allah. To kuma mu ji yabo na minti kaɗan saboda mu samu sharing. Allah yadda za mu fara da gaugawa kenan, Allah yadda.
محمد رسول الله.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
أبى القلب إلا أن يكون متيما.
wasallam. Masha Allah.
Allah ya taimake shehi na.
بالنبي محيما.
Na'am.
Masha Allah.
أبيت بليل
Madalla.
هذا منشدا لذكر الذي قد طاب بدءا ومختما. أساجل فيه، أساجل فيه، أساجل فيه الغرق ليلي وجيرتي نيام وجفني كالمذانب مغرما. أنظم در اللفظ في ذكر وصفه وآثم بوصف البدر درا منظما. النبي محمد.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
محمد مفتاح الفتوحات
Malam Umar, kowa ya ƙoƙari ya share mana wannan program kamin shehi na ya fara wannan karatu.
وخاتم ملك الرسل ختما مقدما.
Allah.
Malam Abubakar Sadiq na ganka, Honorable Yusuf na ganka, Malam Umar Muhammad, kowa ƙoƙari ya share mana wannan program.
به نال كل الأنبياء ونالهم به زينة الحضارات والدر وأزما.
Kai da ka hau duka kai ƙoƙari ka share wannan program kamin mu fara. Na'am.
رسول من المولى وآدم
Wa Adamu lam yakun wa yabqa rasulad
ويبقى رسولا دائما ومعظما.
da'iman wa mu'azzama. Na'am. Malam Habibullah
Gaskiya ne.
فلشعته كنزية الحق آدم لذاك أعطانا قاسما ومقسما.
Ahmad na ganka. Malam Husaini bin Ahmad. Kowa ya hau ya ko share mana wannan program.
النبي محمد.
Kowa ya hau ya share mana sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
فآي جميع الرسل آي محمد، فمنه كل شأن مؤمما.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
مواهب رب العرش باغى محمدا ورحمته وهو الرحيم باكرما.
Malam Badamasi sallallahu alaihi wasallam.
النبي محمد.
Sallallahu alaihi wasallam.
نذير مقسط وهو قاسم جواد كريم الباسط الكف منعما.
Malam Yusuf Musa, na'am. Abubakar Muhammad. Eh. Malam Zaharuddin Gambo, kowa ku kare share mana wannan program kai da kawo duka.
مكافى أمين وهو في الرسل مجتبى حبيب إله العرش بدءا ومختما.
Malam Umar Hamisu na ganka. Honorable Yusuf, na'am. To jama'a, sauran minti ɗaya, muna da minti ɗaya malam zai fara karatu.
وأبيه استسقى الغمام بوجهه
Kai da kawo duka ka share, kai da kawo baka share mana wannan program.
به نار الليل الجهل إذ كان مسلما.
Muna tare da Maulana Sheikh Abdul Fatah Sani Attijani
قلوب جميع
Allah.
akan wannan layi.
خلق أحيا بنوره
Gaskiya ne.
وألسنهم أحيا فزكى وأنما.
Malam Baidi,
ووالله لا تلفي لأحمد ثانيا
Gaskiya ne.
فردا جوهرا لن يقسما. عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والصحاب كرام ذوي النما.
Haka ne.
النبي محمد.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
دفاع مع الهادي لذلك لا نخشى
To
هوانا ولا ظلما وجورا ولا بطشا.
Gaskiya ne.
Malam Suraj na ganka.
Gaskiya ne.
أخاطبه بالمدح هو مؤنسي وحين سفى الماء فما ضر من مشى.
Mama ne ƙoƙari ka share mana wannan program. Malam Habilu. Eh, Malam Sidi.
نبي عليه قبل صلى مسلما، إله البرايا فهو منه به شاء.
Baidi, Baidi na ganka. Kai da baka share ba, kai ƙoƙari ka share mana wannan program, za mu fara kenan.
عليه صلاة الله ثم سلامه،
To, kai ƙoƙari ka share mana wannan program.
المكفى عن بشاشة من
Malam Awal, Malam Awal Awal. Eh.
عليه صلاة الله ثم سلامه، النبي محمد
Sallallahu alaihi wasallam.
مدى الدار إنشادي لأحمد والإنشاء.
Na'am.
عليه مع الآل كرام به
To.
أكون خديما عابدا عالما عاشا النبي محمد.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Jama'a mun gode muku sosai duk waɗanda kuka share mana wannan program. Kai da ka hau a ƙoƙarin da za ka yi mana shine ka share mana wannan program. Mun samu matsala, shanka shi zai kai mu a nisa a yanzu insha Allah. To, muna tare da Maulana Sheikh Abdul Fatah Sani Attijani. Karatunsa da Sheikh ya fara, kaman kan da muka gaya mana, akwai karatun shehi da yake yi akan Sheikh Ibn Taymiyyah da yake yi. Shehi ya dan aje saboda kaman kan da muka gaya muku, kowane lokaci akwai season da kowane lokaci da abin da take ɗibowa. To alhamdulillahi, Sheikh Abdul Fatah Sani Attijani, Sheikh Man Nasir Ado Musa da kuma Sheikh Junaidu Abubakar Bauchi sun haɗa kai za su kawo mana topic mai tsada, topic mai kyan gaske, mai suna wai salafiya da salafiyanci, wanda a wannan karatu daji ne, yana nan ko me za a iya ɗebo ta ilimi a tattauna a kansa. Ita ne abin da wannan karatu ta kumsa. Wancan sati mun zauna, shehi sun nuna mana cewa za su tashi a kan zance da 'yan izala ke cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, to me yasa ka yi? Wannan topic a ce maka wai annabi bai yi ba, to me yasa ka yi? Annabi ya yi, ana yi. Annabi bai yi ba, shin ba a yi? Musulunci ne ba musulunci ba ne? Annabi ya koyar, annabi ya hana. Yau ya kamata mu ji, saboda ababen da yawa da ake tuhuman 'yan ɗarika kenan, ba zan ce 'yan Tijjaniya, shi ce 'yan ɗarika, saboda akwai kadiriya, akwai shi a ce ai annabi bai yi ba. Sa'annan kuma wa'annan ababa mun sha ji malluma mu kamar da shi Abdul Fatah da ke zaune nan, shi a ce ai 'yan izala suna bid'a, bi ma'ana 'yan izala suna yin wasu ababa da yawa da annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. To amma 'yan izala sun fi tuhuman 'yan ɗarika Tijjaniya da irin wa'annan ababa, shi a ce abin nan da kuke yi annabi bai yi ba. Saboda mun taba zuwa full set da Malam Abdul Fatah ya zo ya karanto muna wani karatu da yake cewa bid'a na 'yan izala ko mene, na manta da topic, amma ya kawo ababa da yawa da 'yan izala ke yi, bi ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma san su ba. To amma tun da dai 'yan ɗarika ake tuhuman su da irin haka, a ce muku annabi bai yi ba, to ya kuke yi? Shine karatun da malluma za su da mu a yau. Jama'a, kai da kake kan like ko karkashe, ku bar mu ji karatun da shehi kuma zai kawo mana halka ta biyu kenan da za a zauna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya maulana.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sarki zaki, ikon Allah.
Allah ya taimaki shehi.
Sarki, barka da wannan lokaci. Barkan mu saduwa a wannan rana mai albarka ta ranar Juma'a.
Barka ka dai.
Muna roƙon Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya ba mu albarkan wannan rana.
Amin, amin, amin,
Allah kuma ya yaye wa al'umman annabi damuwa, ya ba mu yayewa akan dukkan kunci insha Allah.
amin, amin, amin.
Ya kuma kare mu daga dukkan fitintunu. Ina yi wa 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan babban shafi mai albarka na Rasulun Amin barka da kuma sallama ta addinin musulunci.
Na'am, na'am.
A bismillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا أدوان إلا على الظالمين. Bayan haka sarki, alhamdulillah, ka sa ni nishaɗi ƙwarai da gaske Da na ji diwanin nan duk gaba ɗaya tsina ya dawo.
Na shi Allah ya taimake na. Na
Ka san mu da annabi ba wasa.
na'am, na'am.
Eh, farin cikin mu koyaushe mu ji ana yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu ji kaman ana ba mu zuma a baki.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Yana da kyau ke cewa fa wallahi la tulfi li Ahmad saniyan fa Ahmadu fardul jawharul lam yuqassima sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah.
Mm. Ah, shai ko an doki wani minti 2 a shiga cikin wannan diwanin nan ne mu ji abin da.
A dole dole ai, dole ai, dole dole dole.
A to masha Allah, masha Allah. Na'am, na'am.
Ya zace Shehu radiyallahu anhu yana magana fa wallahi la tulfi li Ahmad saniyan, ya ce na rantsi ba za ka taɓa samun biyu, ka samu mutum wanda zai zo a ce ga biyun Annabi Muhammadu ba.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wani irin manzon Allah? Babu.
Babu.
Saniyan manzon Allah shi kadai ne. Fa Ahmadu fardun, Annabi Muhammadu fardun shi kadai ne, shi ake kira da al-yatimatul asma'u. Azarinsa shi kadai ne, saboda kar hatta wanda zai zamanto cewan zai biyo bayan manzon Allah da sunan ɗan uwan Annabi uwa ɗaya uba ɗaya, babu shi sallallahu alaihi wasallam.
Shehu Ibrahim sallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mahaifinsa yana ciki ya rasu, ɗan shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu sallallahu alaihi wasallam, saboda ba a buƙatan wani ya biyo zirinsa sallallahu alaihi Ahmad Saniyan.
Mm. Mm.
Sannan kuma yanda ya tashi a cikin rayuwa, duk wanda ma ya zo yana ganin kaman shine gatan manzon Allah, kaman Sayyidatuna Khadija da irin su Sayyidina Abu Talibin radiyallahu anhuma, wanda suka zo za su raini manzon Allah, da Allah sai ya ɗauke su saboda annabi ya zama na rainan Allah ne tabaraka wa ta'ala. La tulfi li Ahmad Saniyan fa Ahmadu fardun, shi kadai ne, jauharin lam qasima, gudan zinari. To mu wannan shine matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin mu.
Mm.
Abinda muke faɗa wa ƴan uwa masu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne kaman kowa. Ai mu annabi bai da kishiya, ballantana har a samu wani irinsa sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Yana nan a mazauninsa na Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, amma a cikin ubudiyarsa da risalarsa baya musharaka da kowa, shi kadai ne alaihi salatu wassalam. Shine wani mawaƙi yake cewa fa ma waladal maduna misla Muhammadin wala mislahu hatta alqiyamati yuladu. Wanda suka shige ba su haifi irin manzon Allah ba, tunda aka halicci duniya mutanen da suka gabata ba su haifi irin annabi ba. Haka wanda za su zo nan gaba har tashin kiyama ba wanda zai iya haifan, ba wata mace da za ta haifi irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu.
Mai shiriya yake laqad ajazal aba a ila da shubhihi. Aihuwan irin Annabi Muhammad ya gajiyar da iyaye har yau kowace uwa ta gama naƙuda har kiyama a gama naƙuda ba wacce za ta yi naƙuda ta haifi mai kama da Annabi Muhammad.
Mm.
Kadai ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai sa ko da a halitta ko a sifa ko a hali komai shi kadai ne. Sayyidina Hassanu radiyallahu ta'ala anhu yana kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa akmalu minka lam talid nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Yace ido na bai taba ganin mai kyau irin ka ba ya Rasulullahi, inji sayyidina Hassan bin Sabit. Wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid nisa'u. Cikakken mutum har yau ba a samu mace da ta haifi cikakken mutum irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Sallallahu alaihi.
Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, manzo Allah an halicce ka ka zamanto kubutacce daga dukkan wani aibi. Ka annaka qad khuliqta kama tasha'u, kaman kai kace wa Allah yi ni yanda nake so. Malaman mu suka ce annabi Allah ya yi shi ne kaman yanda shi annabi yake so. Kai ka ce da aka yi mai hancin aka ce annabi hanci ya ce yayi, idan fa ya ce yayi, kaman haka kaman haka kwatancen haka, ka annaka qad khuliqta kama tasha'u.
Eh. Mm. Na
Allah ya halicci manzon Allah irin yanda manzon Allah yake so. In ji sai dai tana
sallallahu alaihi wasallam. Wallahi shai ka bari na ji daɗi a saboda akwai wani malami da ya fito kwanan nan aka zaka saka video shi nan.
masha Allah.
Gaskiya ya yi maganan da ya ba ban ji daɗin maganan ba, amma shi kuma yana cewa ai Qur'ani ya nuna haka. Kawai tsagaga dace kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da yake malamin ya kawo hujjoji a cikin Qur'ani cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ga kuskuren da yayi, Allah ya gyara masa kuskuren, sai ya dace a cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ai Annabi ma yana kuskure, Annabi ma yana, ya dace a cewa haka. Sannan wai abin da yasa yan bid'a suke bashi wannan raddi, saboda ana son a ɗauki ƙarfin wa'annan yan bid'a su ba wa mallumman su irin wa'annan, shi yasa ba son a cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kuskure. Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu misali, sarki na ga maganan, duk da shi wanda ya maganan na fahimci yaro ne, a Yaro ne ya hau kujerar malinta, na farko kila akwai ƙuruciya a tare da shi, to amma dai ƙuruciyar ta samo asali daga ainihin mamba'in da ya tsotso abin nan ɗin.
Na'am.
Sai yasa kawai aka kalla muka yi dariya, ko ya gasa ba za a yi ba. Yau da wani ne a cikin su wanda ya sai magana za a tanka mai, amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a dama wannan al'adar su ne, dan haka suke mai da annabi common, su mai da shi kaman kowa, cewa manzo Allah yana kuskure, manzo Allah mutum ne ba kaman kowa ba. Su ɗauko ayoyin da ba su fahimci ayoyin ba da hadisan da ba su fahimci hadisan ba, su yi musu baibai ɗin fassara. Manzo Allah ya kuskure shikenan, kuma ai risala ta ruguje malam. Cewan annabi sallallahu alaihi wasallam ka bambanta a cikin cewan wahayi daban, motsinsa daban. To dama akwai wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi ba tare da umarnin Allah ba. Ai kai kanka yanzu me yasa zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Manzon Allah ya zo ya gwada maka duk motsinka da zaka yi da magananka da zaka yi, akwai umarni na manzon Allah, akwai wahayi akai. Ka koya min wani magana kai daidai da atishawa, musulunci sai da annabi sai da ya koyar da kai in kayi me zaka ce.
Sosai.
Motsi in ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, an ce maka an mai wahayi ko ba a ce an maka wahayi ba, ba a mai wahayi ba, wannan motsin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sa ne dan ya koyar da wani abu. Ba motsin da manzon Allah ya ba dan ya koyar da wani abu ba. Rayuwarsa da komai, kai shan ruwa, hatta fitan numfashi sai da manzon Allah ya magana a kansa.
Allahu akbar.
Numfashi yadda komai sai da manzo Allah ya magana a kansa. Fitan numfashi, shiga bayan gida, fita daga bayan gida, shiga ɗaki, fita daga ɗaki, kwanciya, tashi, bacci, in ka ce me zaka ce, in zaka ci abinci me zaka ce, in zaka sha ruwa me zaka ce, hannun dama zaka fara gabatarwa ko hannun hagu, komai, aski da zaka yi, a'a wanke baki, wanka, babu abin da manzo Allah bai yi magana akai ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Komai na rayuwa, duk motsin manzon Allah da kaga yayi, to yayi ne dan ya koyar da wani abu, kuma yayi dan ya koya maka. Sai yasa zaka ga in zan ci abinci zan ga abin da zan ci, in na koshi ga abin da zan ci, in zan kwanta ga abin da zan ci, in zan tashi ga abin da zan ci, annabi ya koya min. In zan sa kaya ga abin da zan faɗa, in zan sa takalmi wanne zan sa, in zan cire wanne zan cire, in zan shiga bayan gida wani kafa zan sa, in zan fito wani kafa zan ce, in zan fita gida me zan ce, in na dawo me zan ce, zamana da iyalaina, zamana da abokaina, zamana da yan uwana, motsin manzon Allah duka koyarwa ne a ciki. To daga ran da kace an samu kusakurai cikin motsin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to ma'ana an samu kusakurai, annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu kunna. Haka ayoyi da suke magana wanda ba su fahimta ba, abin da malamai suke cewa irin waɗannan ayoyi, al-khitabu lahu wal muradu ummatuhu, magana ake yi da annabi sallallahu alaihi wasallam, amma wal muradu ummatuhu, abin da ake nufi da wannan magana ba annabi a haddin zatinsa ba, al'ummarsa.
Wato rashin ga, wato ana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ana yi mana ne amma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ai ana faɗa ne, ai Allah zaka ji yana faɗa cewan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewan da zaka yi shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala ya rusa aikinka, sannan kuma wala takunanna minal khasirin, da ka zamanto cikin asararru. Jaki ne kai ka ɗauka da manzon Allah yake annabi zai yi shirka ne?
Ah, so.
Ba zai yi ba, amma wa ake ma magana? Kai ake yi wa magana ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Okay.
Sai yasa zaka ga hatta a cikin Alƙur'ani ka lura da mukaɗabar manzon Allah. Shi manzon Allah abin da Allah ya ce ya ce mai faɗa yake yi, baya canzawa.
Sallallahu alaihi
Sai yasa idan Allah ya zo, misali annabi ya ce ko wani abu ya dama annabi, sai Allah ya ce Musa qul a'udhu bi rabbin nas, ka ce ina neman tsari da ubangijin mutane.
wasallam.
To ai annabi Muhammadu Allah yana koyar da shi ne ko sarki zaki?
Sosai.
Me manzo Allah in ana koyar da kai, kai ne sarki zaki, nace maka ka ce qul a'udhu bi rabbin nas. In zaka ce qul a'udhu bi rabbin nas, me zaka ce?
A'udhu bi rabbin nas.
Sai ka ce a'udhu bi rabbin nas. Kaga ba sai ka ce qul ba.
Kulba. Eh.
Ka fahimta?
Na'am.
Aha, amma shi manzo Allah saboda baya canza wahayi, Allah ya ce masa manzon Allah ka ce kaza, shi ma in ya zo sai ya ce manzon Allah ka ce kaza.
Na'am.
Saboda me?
Na'am.
Yana baka risalar imrari ta biyo kanka.
Na'am. Na'am.
Ta biyo kanka.
Na'am.
To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da wato salafiya suke yi ba dan komai ba, kuma rusa annabin kenan. Wannan magana shine ba yanda za a yi ka ɗauka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuskure. Ka ɗauka annabi yana kuskure, face sai ka gan shi mutum ne kuma na kaman kowa. Sai yasa a nan muna da bidiyo yana nan, wani malamin su aka ce annabi yana kuskure, ya ce eh annabi yana kuskure banda cikin wahayi.
Aka ce to Ibn Taymiyya yana kuskure, sai ya ce a me yasa za ku ce in ce Ibn Taymiyya yana yin kuskure? Ibn Taymiyya da yake magana da hadisai ya iya kuskurantar da Ibn Taymiyya, amma kuskurantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai samu dai a wajen mu Annabi sallallahu bai yi ba, bai taba yi ba, bai yi ba, bai taba.
Annabi bai yi kuskure ba kuma bai taɓa kuskure.
Liyaghfira laka Allah ba liyaghfira laka Allah ba taqaddama min. Eh sosai, bai yi ba kuma bai taba yi da sallallahu alaihi wasallam. In ka ce annabi yayi kuskure, isma ta ɓaci, isma ta ɓaci.
Ya zuwa.
In ka ga yayi wani abu, to yayi ne dan domin rashin aikata wannan abun hukuncin abun ba zai samu ba. To sai a yi dan a samar da hukunci, kai kuma sai ka koya.
Okay. Na'am.
Yawwa, kai kuma sai ka koya. Zaka samu annabi alaihi salatu wassalamu tarayyarsa da matansa da alakansa da mata da sauransu, irin waɗannan abubuwan duka manzo Allah yana yin wannan abun saboda zan yi aure, za ka yi aure. To ga annabi ga ya zauna da matansa, sai ka gani sai ka koya. Yanzu misali zaka ji an ce maka manzo Allah yana faɗa a hadisi, abghadul halal ila Allah at-talaq. Mafi abin nan halal ɗin da Allah baya so yake fushi da shi, mafi girman abin da Allah baya so a cikin halal shine shika. Amma manzo Allah ya yi shika ko bai yi shika ba? Yanzu manzo Allah ya aikata abin da Allah baya so kenan.
Okay. Baya so kenan, na'am.
Ka fahimta? To amma in bai sake ba, ya za ka yi kai ka gane hukunce hukuncen sakin?
Na'am. Na'am.
Ka fahimce ni sarki zaki?
Na'am. Na fahimta.
Yawwa, in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ci abinci ba, ya za ka yi ka gane ya ake cewa in za a ci abinci? Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji sahabbai, manzo Allah yana cikin sallah ya cire takalmi. Sai sahabbai sai ma sai suka cire takalmin su. Manzo Allah sai juyo ya ce me yasa ku cire takalmin ku? Sai suka ce mun ga ka cire. Ya ce to ai Jibrilu ne ya zo ya ce min takalmi na akwai kazanta a ƙasa na cire. Ka fahimce ni?
Na'am. Na'am.
To in annabi bai yi haka ba, yaya za ka yi in ka je ka tako kazanta ka gane hukuncin kazantar da ka tako ka cire ni?
Takalmi.
Kaga ba yanda za ka yi ka gane wannan.
Ba ka gane. Sam sam.
Sannan manzo Allah yana sallah yayi rafkanuwa kaman ya manta wani abu a cikin sallah.
Na'am.
To manzo Allah sai ka ce annabi in bai manta ba sallallahu alaihi wasallam, in bai nuna maka ya mance ba, ya za a yi ka gane in an yi mantuwa a sallah ya hukuncin wannan mantuwan yake? To amma kuma ƙaryanka ka zo ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rafkananne ne yana rafkanuwa, kana faɗan haka ka faɗa. Kana faɗan haka ka faɗa.
Wato shayi faɗan haka ma na iya cire ka musulunci.
A'a, kuwa mutum zai fita mana sarki zaki. Ai kuskure ka ce manzo Allah ya rafkanuwa, ya rafkani, yayi kaza da kalmar rafkanuwa kalmar.
Wato shi shayi malluma ya kamata su yi careful kenan. Wato akwai hatsarin malami, ko da yake haka ne ma akwai, amma akwai hatsarin malami su tsaya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kuskure. Akwai hatsarin wannan magana kenan.
Akwai hatsari mana sarki zaki. Ai akwai mutane ba manzo Allah ba, akwai su. Mutane matsalar ba sa karatu ne kawai, sai su je suna karanta waɗansu abubuwa, amma su karanta gashi nan a rubuce, malaman psychology sun sani akwai mutanen da mutane ne normal ni iri na kai, amma kwakwalwarsu ba ta karɓan kuskure ko misƙala zarratin.
Okay.
Eh, suna nan, psychologist sun tabbatar akwai su waɗannan mutanen.
Na.
Kwakwalwarsu ba ta karɓan kuskure, kuskure na giftawa za su cafku, haka Allah ya yi fiɗirarsu, ya kuma annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yawanci irin wannan in ba a ce maka manzo Allah yana kuskure ba, ai ba za a rushe maka kimarsa ba.
Sallallahu.
Amma tambaya shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka ce yayi kuskure, to shikenan sai ka ƙara mutane da ni. Me kake koyarwa mutane annabi yayi kuskure, me ka koyar musu? Da yayi kuskuren zaka
Gaskiya ne. Saboda hatsarin wannan abu ma. Wallahi shayi akwai waɗanda suke bibiyar mu yanzu haka suna jin mu sosai. Shai in na wani ya taba kira na, ni ina Hausa ma shi yana gyara mini Hausa na. Amma wallahi shai a shafa Krista ne.
haka yake.
Wallahi Krista ne.
To you see, ka gani ba?
Suna jin irin waɗannan ababa game da annabin mu muna faɗa.
Kuma rubuce yake cikin littattafan Ibn Taymiyyah, cikin littattafan Ibn al-Qayyim, duk sun kawo cewa law lam takuni tawbatu ahabbal ashiya'i ilayhi lamabtala bizanbi akramal khalqi alayhi. Haka suka gaya manzo Allah cewa da ba dan tuba shine abin da Allah ya fi so ba, da Allah bai jarrabu wanda ya fi so ba, da Allah bai jarrabu manzon Allah da zunubi ba. Haka suka rubuta musu, yana cikin littattafan su. Law lam takuni tawbatu ahabbal ashiya'i ilayhi lamabtala bizanbi akramal khalqi alayhi.
Sallallahu alaihi
Da ba dan tuba Allah ya fi so ba, da Allah bai jarrabu manzon Allah da zunubi ba. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin su yana zunubi, yana laifi. To ya za ka yi? Mu dai muna roƙon Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imanin mu.
wasallam.
Amin, amin, amin.
A wajen mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'sumun min as-sagha'iri wal kaba'ir. Allah ya kiyaye manzon Allah daga fadawa laifi ƙarami ko babba. Wannan haka yake rubuce a duk cikin littafin su, kuma shine itikadin su. Amma zaka ga sarki, tunda an jawo wannan, ina ga ya kamata mu sako ta cikin nukuɗar da za mu yi karatu.
Sosai. Amma shayi, ka wani magana a nan na ji daɗi sosai. Ka kuma tuna mini, na ji daɗi sosai. Saboda shayi, ai ma'anan abin da ake cewa mutum, kamar kan da fahimta na, in ban sani ba na san zaka gyara mini. Abin da ake nufi a cewa mutum wai ma'asumi. Ma'asum shine wanda baya kuskure kenan ko? Baya to yanzu
Kiyayayye, wanda Allah ya kiyaye shi.
baya kuskure. To yanzu in dai an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kuskure, bi ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ba masumi ba kenan. Ba masumi ba ne.
Ba masumi ba ne mana, ba masumi ba ne. In kuma ka zo ka ware ka ce a ma'asumi ne akan abin da aka mai wahayi, ai malam ka faɗa. Ka faɗa. To irin wannan kes ɗin ka lura sarki, yanda suke zuwa su jawo ayoyi bai bai su musu munanan fahimtu. Kuma in ka zo ka ce zaka fassara waɗannan ayoyin a zahiri, za mu rikito maka ayoyin da suna nan suna nan suna nan, ka zo in ka isa ka sa annabi a ciki. Wannan shi ta bayu kallon annabi da irin wannan kallon. Bin Baz ya faɗa a shafinsa, ya kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce aka tambaye shi manzon Allah haske ne? Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haske ba ne, annabi an halicce shi ne min ma'in mahinin, daga ƙazantaccen ruwa. Haka ya faɗa, ƙazantaccen mani. To kaga wannan kalmar astaghfirullah tubu ilaihi da ya gaya wa manzo Allah, kalma ce da Allah ya yi dalakinta akan dan adam a cikin Alqur'ani, cewa dan adam an halicce shi daga ƙazantaccen ruwa. Amma kai in ka zo sai ka sa annabi a ciki. Akwai ayoyi da Allah ya ce innal insana, duk wani dan adam lakafur, mai yawan kafircewa Allah ne. Innal insana lakanud, duka haka Allah yana faɗan ɗan adam mai bijirewa ni'imar Allah ne. To dan Allah sarki zaki, Allah ya ce dan adam, sai ka shigo da manzon Allah cewa manzon Allah yana cikin yan adam, tunda manzon Allah yana cikin adam shi ma yana kafircewa ni'imar Allah.
Yazillah. Na'am.
Ai wai ji bature ya ce to every rule there is an exception.
Haka ne.
Kowane ka'ida da aka sa akwai exception a ciki waɗanda zaka dinga warewa, zaka dinga warewa. To amma haka suke, kaga ayoyi irin wannan ne yake faruwa a karatun da muka yi kyautan shari'a, kaga ayoyi da suke magana akan hannu ko kafa ko wani abu su dage haka ayoyin suke a zahiri. Mutum ya ce maka shi bai ɗauki Allah mutum ba, amma a lokaci ɗaya Allah yana da hannu, Allahnsa yana da hannu, Allahnsa yana da ido biyu, Allahnsa yana da kafa, Allahnsa yana tashi, Allahnsa yana sauka, Allahnsa yana miƙewa, Allahnsa yana zama, Allahnsa yana da ƙwanji, Allahnsa yana da kuiɓi, Allah yana dariya, Allah yana da fiƙoƙi haƙwara. Amma kuma sai ya ce maka duk waɗannan sifofin ka yi imani da su, amma kuma ba mutum ba ne. La ilaha illallah, ya rajuli taqillah, ya rajuli taqillah, taqillah. To a taƙaice sarki zaki, mu yi karatun da muke akai, mu shiga.
Masha Allah shak. Mun gode da wannan sanarwa kaɗan da kai mana.
A
Jama'a za mu shiga
kuma za mu yi karatu akai, za mu yi karatu akai ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske za mu yi karatu, saboda ai manzo Allah ba abun wasa ba ne.
insha
Duk ran da su sun rantse sai annabi yayi laifi, mu mun rantse annabi ba zai yi laifi ba. Sun rantse mutum ne irin su, mu kuma mun rantse mutum ne amma ba irin su ba. Yau su ji wannan da kyau. Sun rantse sai sun kaskantar da shi, mun rantse sai mun ɗaga shi mun kare shi. Wannan haka yake wallahi.
Allah.
Za kuma mu ci gaba da kare annabi koyaushe.
Jama'a, masha Allah taimake shehi. Wannan karatu na ji daɗi sosai. Shehi zai zo ya faɗaɗa mana wannan karatu in Allah ya sabon zama.
Kwarai.
Amma yanzu za mu shiga kai tsaye kaman kan da shehi aka yi alkawari. Akwai ababen da ake tuhuman 'yan ɗarika da shi. In na ce ɗarika ba ina nufin 'yan Tijjaniya kaɗai ba. Akwai kadiriya, ɗarikuna nan da yawa. Akwai ababen da ake tuhuman 'yan ɗarika da shi, ce annabi bai yi ba. To me yasa kuke yi? Shai ya yi alkawari, ya yi mana alkawari tsakanin shi da Sheikh Man Nasir, amma yau muna tare da shi Abdul Fatah. Ya yi alkawari yau zai kawo mana, zai faɗaɗa mana.
An gabatar bari caji. Eh, bismillah, ci gaba.
Saboda gaskiya akwai maulidi, shi a ce to a yasa kuke. Bayan maulidi akwai salatul fati, kuma ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi wannan ba, to me yasa kuke yi? Da yawa a ce muku ai kun shigo da ababa da yawa ne a cikin musulunci ko annabi bai yi ba, to me yasa kuke?
Gaskiya ne.
Kaga alhamdulillahi tunda muna tare da manyan malluma da za su karanto muna dan Allah dan annabi magana ɗaya. Kai da ba dan Tijjaniya ba, wani furka daban, dan Allah dan Annabi da kai kuma ɗan Tijjaniya, muna neman kowa ya buɗe kunninsa ka kuma buɗe zuciyanka, kaka ɗauke shi wani dan Allah fahimta fahimta muke so.
Gaskiya gaba.
Ka gani? Tunda abin da ake tuguman 'yan ɗariku ke ga malamin ɗarika zai zo ya bayyana. Ashe abin da kai zaka, abin da ya kamata ma ka yi marhaba da shi kenan. Domin yau zaka samu fahimtar wannan abu, zaka wala Allah baka sani to amma yanzu zaka sani annabi bai yi ba, to me yasa 'yan ɗariku suke yi? Kaga ba abin faɗa ba ne, abin ka ware ka buɗe zuciyanka ne, ka kuma buɗe kwakwalwanka, kaka sa zage-zage. In baka fahimta ba kana da dama ka ce baka fahimta ba, shai kuma ya kuma ƙara bayyana maka abin da ya kawo mu nan. Amma ka sa zagi ko kuma a ka sa da dai shehi Abul Fatahi ne kai san ba za ka ɗauki ba, to wannan kai ka ha'inci kanka kenan, ka ha'inci kanka, baka zo nema ba. Shi yasa jama'a dan Allah da Annabi ku bar mu ji abin da shi zai kai muna a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shak.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki barka dai.
Barka ka dai shai.
Alhamdulillah dangane da karatu wanda ka faɗa ina ƙara jaddadawa su buɗe zuciyarsu. Mu bi abin daki daki. Kuma in Allah ya dalle ka buɗe zuciya gaskiya kake nema, to insha Allah tabaraka ta'ala ɗayan abu biyu zai faru in dai mutum ya buɗe zuciyarsa. Imma ya zamana ka ga gaskiyan daga wajena Allah ya baka ikon ɗauka saboda ikhlasinka. Imma kuma ya zamana cewa a'a in na yi kuskure Allah ya hana ka ka ɗauki kuskuren. Wannan dole sai ya faru, amma sai in kana da ikhlasi. Saboda amma in ka sa girman kai to in ka ga gaskiya ba za ka iya amfani da ita ba, saboda ga wanda Alƙur'ani shine littafin shari'a gaba ɗaya, amma da wasu suka sa girman kai Alƙur'anin sai suka kasa ganin gaskiyan a ciki. Sa asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushd la yattakhizuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayy yattakhizuhu sabila. Aukan wannan kenan, subhanallah. Dan haka Alƙur'ani haka Allah ya faɗa ya ce ga ayoyi nan, amma idan mutum ya yi girman kai Allah ya ce sai ya juyar da ayoyin, ya kasa yin amfani da Alƙur'anin yana kallo. In ya ga hanyar shari'a ba zai ɗauka ba, in ya ga hanyar ɓata kuma sai ya ɗauki ɓata. To don haka mu buɗe kirazanmu. Abin da ya shafi mas'ala na bid'a da cewan annabi ya yi ko bai yi ba, bisa abin da ya bayyana da hujjoji, ba in ji mu ba in ji malamai, izala sun faɗa a wannan babu warwas. Tare da misali yanzu za mu bayyana abin da yake akwai shi.
A suna yin wannan abin da ba.
Su lura. Eh sosai suna yi. Za mu ba da misalai, za mu ba da misalai, sannan kuma mu biyo da abin da ya shafi maganganun malamai, maganganu na ilimi. Abin da yake akwai sarki abu ne guda biyu. Akwai abin da malaman usulul fiqh wanda su ne likitocin fahimtar maganan Allah da fahimtar maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai abin da suke cewa annahyu yaqtadi tahrim, wanda wannan idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce abu kaza kar ku yi, annabi ya hana, to yaqtadi tahrim, hanin manzon Allah ya sa wannan abin ya zama haramun, dole ba za ku yi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kar ka sha giya, annabi ya gaya maka cikin Alqur'ani kar ka sha, kar ka ci naman alade, kar ka ci, kar ka ci bushe, kar ka ci. Wannan hanin Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo shi yaqtadi tahrim, yana haramtawa kai tsaye. Haka a cikin hadisan manzon Allah zaka samu abubuwa misalai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana karara, to wannan hanin yana nuna cewa wannan abin haramci ne, ba za ka aikata shi ba. To sai ka'idar da su Wahabiyya suka kirkiro suka sa shi dole a cikin musulunci, amma kuma babu shi karankaf a cikin littattafan musulunci, shine at-tarku yaqtadi tari. Tarku annabi ya bar abu bai yi ba yana gwada abin haramun ne. A'a, wannan kaf sarki zaki littattafan musulunci min awwaliha ila akhiriha, musamman littattafan usulul fiqh, ba wani malami da zai kawo maka cewa annabi bai yi ba abin ya zama haram a littattafan usulul fiqh. In akwai muna bara su nuna mana waye malamin, in ya faɗa mu tattauna da shi. Amma cewan annabi ya bar abu, wannan ba hujja ba ne. At-tarku laysa bi hujjatin fi dinina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, ba addini ba ne. Annabi ya bar kaza bai aikata shi ba, ba hujja ba ne, ba addini ba ne. Su fahimci wannan.
Wato a cikin musulunci babu wani annabi bai yi ba, babu wani a ce annabi bai yi ba.
Idan sun ce Allah A ilmance ba, a ilmance ba, cewan wai annabi bai yi abu ba abin ya zama haramun, a musulunci babu shi.
Okay.
Sai dai cewa annabi ya hana abin ya zama haramun.
Okay.
Annabi ya hana ya zama haramun, amma annabi bai yi ba ya zama haramun. Wannan ka'idar babu ita cikin littattafan usulul fiqh. Ya kamata su fahimci wannan.
Okay.
To a nan kafin mu yi gaba, domin ɗaliban ilimi su fahimci wani abu, sarki zaki, a gurguje, akwai abin da malamai suke kiransa da as-sunnatu tarkiyya. As-sunna at-tarkiyya, sunnar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya barta. Sunnar da manzon Allah ya barta, wannan akwai ta cikin littattafan usulul fiqh. To amma abin da zaka lura a nan, in an ce sunnar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya batta, sunna ce wanda manzon Allah ya batta ta kan hanyoyi guda biyu, ta kan faɗinsa ko ta kan aikinsa. Domin manzon Allah da bai faɗa ba, da ba za a kira ta sunnar da annabi ya bari ba. Kaga kasantuwar ta sunna sai dai in ya faɗa, ko kasantuwar ta sunna sai dai in manzon Allah ya aikata sallallahu alaihi wasallam. Sai ake kiranta, malaman usulul fiqh suke kiranta as-sunna at-tarkiyya. Amma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗi barin ba, bai aikata barin ba, kai ka gano barin daga wajenka, to wannan la yaqtadi tahrim, ba a ce mai tahrimi, ba a ce wannan abin haramun ne. Zaka samu sunnar da manzon Allah ya barta, ita kuma tana shiga gidaje guda biyar ɗin nan na shari'a. In ma ka samu ta shiga gidan wajibi, ko ta shiga gidan mustahabbi, ko ta shiga cikin gidan ibaha, ko ta shiga gidan karaha. Wannan gidajen wannan sunna ita take shiga. Misali, zaka samu akwai abin da manzon Allah ya bari, sunnarsa ce ya bari, to wajibi ne dole ka bar shi. Kamar me? Kamar cin jakin dawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iya ci jakin dawa, wani sahabi ya kawo mai, manzon Allah ya ki. Aka samu wani sahabi, manzon Allah kuma ya ce ba laifi, mutane za su iya ci. To malamai sai suka gabatar da sharhi a nan, sai suka ce wanda ya kawo wa manzon Allah jakin dawa ɗin nan, wato wannan ya kawo ne lokacin ana cikin, manzon Allah yana cikin ihrami, ya ɗauka annabi yana cikin ihrami. Shi kuma wancan da ya kawo, shi ya yana ihlali, kuma ya ɗauka manzo Allah yana ihlali baya ihrami, sai ya kawo manzo Allah, manzo Allah sai ya wannan magana. In an ji an duba Fathul Bari da al-Imam an-Nawawi sun haɗe wannan hadisin. Muhallu shahid shine cin jakin dawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi. Dan haka wannan sai ta zamanto sunna ce tarkiya wajiba.
Okay.
Sunna ce tarkiya wajiba. Sannan zaka samu akwai sunna tarkiya wacce take mustahabba, kamar me? Kamar lokacin da manzo Allah ya je yana dawafi, manzo Allah ya yi istilamin ar-rukunul yamani, amma bai yi istilamin ar-rukunul shami ba, bai yi istilamin ar-rukunul iraqi ba, bai je annabi ya sumbance su ba. To barin su da manzon Allah yayi, an ga sayyidina Abdullahi bin Umar ya je yana zaga Ka'aba, sai aka ce me yasa baka sumbanci wannan rukunai guda biyu ba? Sai ya ce ya ga manzon Allah ya sumbanci ar-rukunul yamani, amma bai ga ya sumbanci ar-rukunul shami da ar-rukunul iraqi ba. Kaga wannan sunna ta zamanto mai sunna ce tarkiya mustahabba. Sannan akwai sunna tarkiya wacce take mubaha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubaha ne kawai, an sake, in kaga dama ka, in kaga dama kar ka bari, kaman cin damu. Manzo Allah an kawo mai naman damu, aka ga manzo Allah yana kyaman naman damu. Da aka tambayi manzo Allah sai ya ce ni ban saba da shi a wajen mu ba, amma an bari wanda zai ci ya ci, wanda ba zai ci ba kare ci. Sannan akwai sunna wacce take tarkiya amma zaka samu makaruha. To irin waɗannan suna nan. Dan haka kar wani abu ana magana, kila in ma yana da ido kenan, sai ya ce ai ga abin da ake kira sunna tarkiya. To ka fahimci abin da ake kira sunna tarkiya. Sunna tarkiya ana nufin sunna ce wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya batta ta hanyar magana akan ta ko ta hanyar aikata ta. Amma misali in ka zo ka ce min misali wani abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai bai zauna yayi irin da'irar zikiri da muke ba misali, ko bai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tunaninka bai yi mazhaban malikiya ba, bai yi mazhaban malikiya ba, sai mu ce ai ba mu samu sunna tarkiya da gashi annabi ya santa ba sannan ya batta akan wannan ka'idar. To don haka wannan ya kamata su fahimta. Da haka Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani qararra mai Allah tabaraka ta'ala ya ce mana, Allah ya gaya mana ya ce wa ma atakumur rasul, abin da manzon Allah ya kawo muku fa kuzuhu, ku karɓa ku riƙe hannu bibbiyu, wa ma nahakum anhu, abin da manzon Allah ya hana ku fantahu, ku hannu. Kaga ka'ida biyu Allah ya bayar. Annabi ya kawo dole ka karɓa, annabi ya hana ka dole ka hannu. Ba Allah bai ce mana in annabi ya bari ku bari ba. Ka fahimta sarki zaki?
Na'am.
Kamar yadda za mu zo mu ba da misalai, mu dinga tafiya da misalai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙawata masallacinsa da shimfiɗu da dardumai da AC da carpet. Manzo Allah ya yi? Bai yi ba.
Abi.
Ya hana? Bai hana ba. Dan haka duk masallatan izala suke yi.
Na'am.
An fahimci ni sarki zaki? A wannan ai hidimar duniya ne, hidimar duniya a masallaci ƙarya kake. Ƙarya kake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wani littafi sunansa Sahihul Bukhari.
Ya rubuta wani littafi sunansa Sahihu Muslim, ya san wannan littafin?
Bai san ta ba.
Bai san su ba, bai san su a rubuce ba. Me amma ya hana? Da bai hana ba sai Bukhari ya rubuta, da bai hana ba sai Muslim ya rubuta, amma da annabi ya hana da ba za su rubuta ba. An ji wannan, sarki zaki? Sannan Alqur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar alqur'ani wani a jikin ganye, wani a jikin fata, wani a jikin kaza.
Sosai.
Manzo Allah haka ya bar alqur'ani. Sahabbai suka zo a zamanin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar yaki, Sayyidina Umar yayi tarrashin sa har Allah ya buɗa mai, aka hada alqur'anin nan guri ɗaya, amma babu ɗigo, babu yaya, babu wasali, babu rarraba tsakanin izu da juz'i da nisfi da rubu'i, babu wannan karankaf, babu harafin madda, babu harafin yamala, babu harafin ja, babu harafin mimun, babu harafin sili, babu harafin kili, duka waɗannan. Amma da aka zo yanzu gashi an shigar bayan sahabbai, manzo Allah yayi bai yi ba, sahabbai sun yi ba su yi ba, tabi'ai ba, eh to sai aka samu daga cikin tabi'ai wasu sun yi waɗannan ɗigo-ɗigon, wannan ɗigo-ɗigon da manzon Allah bai yi ba amma ya hana, bai hana ba. Wannan Qur'ani da yi wa Qur'ani ɗigo-ɗigo da kaza hidima ce ta duniya ba hidima ce ta duniya ba, hidima ce ta lahira, hidima ce ta lahira, ibada ne. Kuma in kana ganin ba ibada ba ne, yanzu ɗauki alqur'anin ka ce zaka goge wannan ɗige-ɗigen da niyyar zaka yi ta'annuti, sai ka ga an kira ka da kafiri kai tsaye. Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, amma da yake annabi bai hana ba, sahabbai ba su hana ba, gashi ana yi. To sai yasa Allah ya ba da ka'idan nan biyu ta kansa ake ganewa: wa ma atakumur rasulu fakuzuhu, annabi ya kawo ku karɓa, wa ma nahakum anhu fantahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ku ku hannu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan ayan a aikace. Hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, wanda al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun rawaito hadisin nan, muttafaqun alaihi, hadisin Abu Huraira. Manzo Allah ya ce fa iza amartukum bi shay'in, in kuka ji na umarce ku da wani abu, fatu minhu mastadatum, to ku aikata shi gwargwadon iko. Wa iza nahaytukum an shay'in, in kuma na hana ku wani abu, fa da'uhu, ku aje wannan abun, ku ƙyale shi. Kaga manzo Allah ya fassara wannan ko bai fassara ba? Duk a nan ba a maganan annabi bai yi ba, annabi bai yi ba ba hujja ba ne, hujjan jahili ne, hujjan jahili wanda jayayya yake so kawai. Annabi bai yi ba ba hujja ba ne. Sannan zaka zo kaga cewa manzo Allah ya ƙara faɗa a cikin hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin, manzo Allah ya ce zaruni ma taraktukum, ku ƙyale ni in kun ji na ƙyale ku. Me yasa, sarki zaki? Sahabbai sukan zo su tambayi annabi wasu abubuwa, annabi sai ya kawar da kai. Kamar misali wanda ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ja sahabbai suna kewaye ɗakin Ka'aba, annabi yana ce musu nan shine kaza, nan shine kaza, nan ne kaza, nan ne kaza. Wannan bawan Allah sai ya ce wa manzo Allah, a fi kulli amin ya rasulullah, annabi duk shekara za ka yi mana wannan abun? Annabi ya kawar da kai. A fi kulli amin ya rasulullah, a duk shekara za ka zo da mu? Annabi ya kawar da kai. Manzo Allah sai juyo ya kalle shi ya ce da na ce eh, da ya zama wajibi, ya zama nauyi akan al'umma na duk shekara sai sun yi. Yace in kuka ji na yi shiru akan abu ban ce komai ba, ku bar shi, ku bar shi kawai, ku yi shiru. To shine manzo Allah yake faɗa a wannan hadisin da Imam Muslim, zaruni ma taraktukum, in kun ji na yi shiru to ku ƙyale ni. Yace fa inna ma halaka man kana qablakum bi kasrati su'alihim, waɗanda suka halaka kafin ku sun halaka ne saboda yawan tambayoyinsu, waqtilafihim ala anbiya'ihim, da yawan saɓani da suke samu su da annabawansu. Fa iza amartukum bi shay'in, in na umarce ku da wani abu, fatu minhu mastata'tum, ku aikata gwargwadon iko. Wa idza nahaytukum an shay'in, in kun ji na hana ku yin wani abu, fa da uhu, to ku bar abu. Amma in kuka ga na bar abu, ban ce eh ba, ban ce a'a ba, in kun aikata shi kenan. Domin me? In manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an aikata abin nan a gaban sa, in ka ji yayi shiru shikenan kalas. Manzo Allah haka ya buɗe wa sahabban sa wannan ƙofa. To kuma sarki zaki, idan masu karatu suna bin mu, wannan abin za su gan shi wa da ƙarara a fili a cikin aikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ɗauki hadisin Imam al-Bukhari, wanda wannan hadisin an karɓo shi an Rifa'a bin Rafi'in Az-Zuraqi qala kunna yawman nusalli wara annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sahabi ya ce wata rana mun kasance muna sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma rafa'a ra'sahu min ar-rak'ati, da manzon Allah ya dago da kansa daga ruku'u, qala manzon Allah sai ya ce sami Allahu liman hamidahu, lallai Allah ya ji wanda ya gode masa. Qala rajulu, wani mutum a bayan manzon Allah sai ya ce, wara'ahu, yana tsaye a bayan manzon Allah, wannan mutumin sai ya ce rabbana walakal hamdu hamdan kafiran tayyiban mubarakan fihi. Wannan mutumin ya ja dogon wannan addu'an a bayan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin da sallah ta ƙare, falan man sarafa, da manzon Allah ya juya, ƙala sai ya ce manil mutakallimu, waye ya faɗi wannan dogon addu'an muna cikin sallah da aka taso daga ruku'u?
Na'am.
Ƙala mutumin sai ya ce ana, manzo Allah ni ne na faɗa. Ƙala manzo Allah sai ya ce ra'aitu bid'atan wa salasina malakan yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha awwal. Yace na ga mala'iku 30 da wani abu suna rige-rigen waye zai rubuta ladan wannan kalmar da ka faɗa.
Allahu akbar.
Mala'iku suna rige. To a nan ka lura sarki zaki, muhallin shahid, manzo Allah ne ya ce yi wannan addu'a, tambaya na ɗaya.
Allahu akbar. Awesome.
Ba annabi ba ne. Ashe kaga sahabi yana da fikiran cewan ba sai annabi yayi abu ban alkhairi ne zan yi, saboda ga sahabi ya aikata ba kuma annabi ba ne ya umarce.
Na'am.
Kaji ɗaya? Wannan na ɗaya kenan. Abu na biyu, annabi sallallahu alaihi wasallam akwai sunnonin annabi guda uku ne: sunna ta magana, da sunna ta aiki, da sunna na manzon Allah ya ga an yi wani abu yayi shiru. To tambaya, manzon Allah ya tabbatar da sahabin nan akan aikinsa ne sai da manzon Allah ya tabbatar da shi akan aikin aka ba shi lada, ko kuma sai da aka ba sahabin lada tukunna manzon Allah ya tabbatar da shi?
Sai da ya aikata ka bashi lada.
Aha, sai da ya aikata aka ba shi lada sannan manzon Allah ya tabbatar da shi. Ashe kaga hatta ladan da ya samu ma ya samu tun kafin manzon Allah ya karrarar da shi akan aikin. Me wanda yake gwada maka?
Haka ne?
Ashe bayan manzon Allah zaka iya samun wani yayi aikin alkhairi, matuƙar bai fita daga cikin idar na musulunci bai zama yana da lada akan wannan. Man sanna sunnatan hasanatan, sunnatan annabi ya ce a yi dan dabino dan kaza, al-lafzu al-ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab, in ji malaman usulul fiqh. Wannan kenan. To sannan bayan wannan sarki zaki, a wata riwaya wanda shi ma riwayar Abu Huraira ne cikin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala li Bilal, wata rana manzon Allah sai ya ce wa sayyidina Bilal inda salatul fajr, bayan an ƙara sallan asuba, annabi sai ya kalli Bilal ya ce ya Bilalu, haddithni bi arja amalin amiltahu fil islam, ka bani labari akan wani aiki da ka fi sa ran Allah ya karɓi wannan aikin, kake kwaɗayin Allah ya baka lada akan wannan aikin a cikin musulunci, wani aiki ne? Fa inni, manzo Allah ya ce domin ni sami'tu daffana alaika baina yadayya fil janna, domin lokacin da na shiga aljanna ina tafiya na ji takun takalminka dif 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 a cikin aljanna. Manzo Allah yake ga sayyidina Bilal. Kaga wannan hadisin ma yana raddi, yana bige kan duk wani shedani mai cewa manzo Allah mutum ne irinsa. Annabi har ya shiga aljanna ya liƙo.
Sosai. Na'am.
Gashi har da ya shiga aljannan har ya ji ƙaran takalmin sayyidina Bilal. Yace har ya ga irin kalan matan da Allah ya ajiye wa sayyidina Umaru a cikin aljanna radiyallahu anhu.
Akbar.
Kwarai da gaske. To kaga manzo Allah sai ya ce wa sayyidina Bilal na ji takun takalmin ka a cikin aljanna. Kala sai ya ce sayyidina Bilal sai ba annabi amsa. Sai ya ce ma amiltu amalan arja indi, ni dai ba da wani aiki da nake sa ran Allah zai bani lada sama da cewan anni lam atatahhar tuhuran fi sa'atin lailin aw naharin illa sallaitu bidhalika tuhur ma kutiba li an usalliya. Yace abin da na yi nake sa ran Allah ya karɓa shine duk lokacin da naje na shiga bayan gida na yi bawali ko na yi wani a yayan bawali ga'i ko kuma wata janaba ta kama ni, duk lokacin da na buƙaci zan yi tsarki, to in na yi tsarki na fito, ya ce sai na yi alola na kuma zo na yi sallah raka'a biyu. Wannan dalilin shine nake ganin Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa har ka ji karan takalmi na aljanna. Muhallin shayi, sayyidina Bilal radiyallahu anhu annabi ne ya koya mai in yayi sallah, in yayi alko, in yayi tsarki, yayi alola, yayi sallah raka'a biyu duk tsarki. Annabi ne ya koya mai, ba annabi ba ne ya koya mai. Shi ya ga wannan abin alheri ne ya ci gaba. Sannan ya samu lada ta yadda manzon Allah ne ya tabbatar da shi akan abin, ko kuma a'a he da ya samu ladan ma har ya samu wani mukami sannan manzon Allah ya gani an bashi wannan mukamin.
Na'am. Sai dai samu wannan mutum.
Ashe ka ga sahabbai in ka fahimci wannan hadisan ba su san cewa annabi bai yi ba kan nai. Inda annabi bai yi ba ne da sayyidina Bilal ba zai yi wannan raka'an ba. Inda annabi bai yi ba ne da wancan sahabin ba zai ce rabbana walakal hamdu hamdan kasiran tayyiban mubarakan ba, saboda duk annabi bai yi ba suka kuma yi. Sannan kuma Allah ya ba su lada, bayan sun samu lada ne sannan annabi ya karrarar da su. To wannan haka ake fahimtar ilimi, ba kawai a ɗebo hayaniya a dinga kawo wa mutane gaurai a cikin al'amura ba. To idan mun fahimci wannan sarki zaki,
Na'am sai.
Yaya batun su yanzu misali ni mutijjanawa in mun zo muka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuka kama mu cewa bai yi ba, kuma kar ku yi, sai mu ce eh to mu fahimtar mu ya sha bamban da naku. Ku kuka dage mu da abin da za mu yi a addini sai in manzon Allah ya yi. Ba haka suka ce ba sarki zaki?
Na'am.
Duk abin da za su yi a addini sai in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Haka suka ce.
Na'am.
To idan aka zo aka kama su kuma suna yin wani abu a addini kuma manzon Allah bai yi ba, sahabbai bai yi ba, mai sunan abu?
An sauka kan magana kenan. Na'am.
To a gurguje abin da za mu yi tunda abin mu ba zai tsayi ba, ga misalai kaɗan.
To.
Mun sha ba su amma za mu ƙara karanta musu, in ciwo ya maimaitu maganinsa ma sai ya maimaitu.
Na'am.
Akwai du'a'u katimil Qur'an, addu'an khataman alqur'ani a cikin sallah. Misali Ramadana ta zo goman ƙarshe, za a yi sauka alqur'ani a cikin sallah, sai a yi khataman alqur'ani da addu'o'i. Liman yana addu'a a cikin sallah, kuna amin Allahumma kaza amin a cikin sallah. Tambaya sarki zaki, lokacin da liman ya zo yake cikin sallah yake addu'a, wannan addu'ar da yake ibada ce ko ba ibada ba cikin sallah? Dole ibada ce.
Ibada ne.
Ibada ce, ba al'ada ba ce. To wannan ibadar bari mu tambayi malaman su mu ji manzon Allah yayi. Idan manzon Allah bai yi ba suka yi, to ya batun hujjar cewa in annabi bai yi ba ba ma yi? Su ba mu ansa.
Wato kowa na bidiya kenan.
Misali Eh, ai so sai su ba mu ansa, amma ba bid'a ban, in sunna ce su kawo mana ya aka yi ta zama sunna. Misali an tambayi Malam bin Baz, Malam bin Baz, yaya hukuncin addu'a a cikin sallah a cikin Ramadana kataman Alqur'ani, me hukuncinsa? Bin Baz sai ya ce lam yazal salafu yaktumuna alqur'ana, salaf ba su kasance ba suna karanta alqur'ani su sauke alqur'ani, wa yaqra'una du'a al-katmati fi salati Ramadan, kuma suna karanta addu'an rufe alqur'ani a cikin sallah. Wala na'lamu fi hadha niza'an bainahum, ba mu samu wani jayayya a tsakaninsu ba. To tun daga nan zaka gane bin Baz ya faɗi. Muna maganan annabi bai yi ba ne ko muna maganan salaf bai yi ba? Zaka ga muna maganan cewa manzon Allah bai yi ba ne. Shi kuma da aka tambaye shi hujja, maimakon ya ce annabi sai ya ce salaf. Ka ji ɗaya? To bari ka ji. Sai ya ce fal aqrabu fi misli hadha annahu yuqra'u lakin la yaqra'u lakin la yutawwilu ala an-nasi wa yataharra ad-da'awat al-mufida wal jami'a. Abin da yafi lokacin liman in ya zo zai yi wannan addu'o'in, ya kawo addu'o'i masu amfani, ya kiyaye tsawaitawa mutane, sannan kuma ya kawo addu'o'i wanda suke dunkule da abubuwa masu amfani. Kaga a nan ma ba a bashi addu'an ba. In na zo zan iya zuwa in ce Allah Tabaraka wa ta'ala kai wa sarki zaki albarka, Allah kai kaza, addu'a kaga ba annabi ba ne ya koya a kuma cikin sallah, sannan kuma manzon Allah bai yi ba. Kun zo kuna hari wa wasu cewa manzon sun yi abin da annabi bai yi ba, ga malaman ku a cikin sallah an tambaye su sun ikrari annabi bai yi ba. Barka ji. Sai ya ce hadha huwa alladhi yatamidu alayhi fi annahu amrun ma'lumun inda salaf qad daraja alayhi awwaluhum wa akhiruhum. Mu abin da muka sani, abin da yake bayyana mana wannan salafu ne suke aikata wannan, shi ma muna bara a gaya mana wani salaf din ne suke aikata wannan. Su waye a cikin salaf din suke aikata irin abin da limaman Saudiya suke yi, du'a katimul Qur'an? Su waye a cikin salaf din? A wani masallaci, a wani gari suka yi? Manzo Allah dai bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Sai ya ce bari ka ji abin da ya ce, fa man qala innahu munkar, duk wanda ya ce wannan abun ba kyau, fa alaihi dalil, shi zai ba mu dalili me yasa ya zama ba kyau. A'a, mu ne yanzu za mu baka dalili bin Baz akan cewa babu kyau? Dalilin mu shine manzo Allah bai yi ba. Ba haka ba ne? Kaga mun rushe shi, dalilin mu annabi bai yi ba, kuma ka tabbatar bai yi ba. Yace walaisa man fa'ala ma fa'alahu salaf wa inna ma iqamatu dalili alaman ankarahu. Mu ba za a gaya mana cewa wannan abun munkari ba ne bayan salaf sun aikata. Wanda zai ba da dalili shine wanda ya inkarin wannan abun. Wa qala innahu munkarun aw bid'atin, ya ce wannan abun munkari ne aw bid'a. Bid'a kuma dalili shine dalilin annabi bai yi ba. Hadha ma daraja alaihi salaful umma wa saru alaihi wa talaqahu khalafahum an salafi. Yace wannan abin da al'umma suka tafi akai ne, abin da al'umma suka ginu akai ne, salaf ɗinsu suka ginu. To dan Allah sarki zaki, yanzu idan mai maulidi ya zo ya ce Hujja ta shine magabata sun yi, salaf sun yi, ko waɗansu malamai sun yi. Dan Allah yana da hujja a wajen Bin Baz ko bai da hujja? To me yasa Bin Baz ya kai wa maulidi hari da awu khatmul Qur'ani ya ɓoye?
Yana
To bari ka ji Usaimin ya fito da zancen karara, zai gaya maka manzon Allah bai yi ba karara. Bari ka ji Usaimin da aka tambaye shi akan du'a khatmul Qur'ani sai ya ce ana aqulu, abinda ni zan ce aqwa ma warada fil khatmati, babban dalilin da muke da shi na yin addu'an khataman alqur'ani a cikin sallah, ma ruwiya an Anas bin Malik, abin da aka rawaito daga sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu, annahu idza arada an yaktuma alqur'ana, duk lokacin da yake so yi kataman alqur'ani, jama'a ahlahu, sai ya tattaro iyalansa, wada afi baitihi fi ahlihi faqat, sai yayi addu'a a cikin gidansa a ci da matansa da iyalansa kawai.
To
Su kuma ina suke yi? A masallacin harami. Kaga masallacin harami ai ba gidan Usaimin ba ne, ba gidan Bin Baz ba ne. Yace hujjan su, ashe su ma suna son su yi koyi da sayyidina Anas bin Malik, me za su yi? Sai mu ga Bin Baz ya je gidansa da shi da matansa da iyalansa sun yi, ko mu ga Usaimin ya je gidansa da shi da matansa da iyalansa sun yi, sai mu ce sun yi koyi da sayyidina Anas. Amma ku zo ku tara mutane, duniya ta taru karankaf a harami, ku yi musu du'a katimil Qur'ani, annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, sunansa bid'a. Duk wanda ya sunansa katan dan bid'a. Sai dai in ya yarda akwai bid'a mai kyau, to ya shigo cikin mu ya tsira. Amma in ya ce kullu bid'atin dalala, ya zama babban dan bid'a. To ka ji a nan sai ya ce wa amma fi salati, amma yin addu'an katimin alqur'ani a cikin sallah, fa ma sami'tu biha, ban taba ji ba, in ji Usaimin, la an rasulillahi, ban ji daga bakin annabi ba, wala an ahadin min sahabati, ba mu ji daga bakin wani ɗaya daga cikin sahabbai ba. Lakin istahabbaha ba'dul ulama'i, sai dai wasu daga cikin malamai sun so yin wannan addu'a. Kaga ya faɗa annabi bai yi ba, ya faɗa sahabbai ba su yi ba. To dan Allah sarki zaki, tunda ya faɗa annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, ba shine matsalar cewa abin da annabi ya bai yi ba a bashi bid'a ne?
Sosai.
To gashi kun ce annabi bai yi ba a bari bid'a ne, kun faɗa da bakin ku wannan abin annabi bai yi ba, amma kuma kuna yi. To amma bari ka sha mamaki.
To
Sai ya ce fal mas'alatu mas'alatu khilaf, mas'alan nan mas'ala ce ta saɓani bainan nasi, a tsakanin mutane. Fa iza kana ba'dul ulama istahabbaha, idan wasu daga cikin malamai suka ga cewa wannan abin du'a addu'a cikin sallan nan na katima yana da kyau, wa kana al-imamu alladhi nanu nusalli wara'ahu yara zalika, limamin da muke sallah a bayansa yana ganin cewa addu'an katiman alqur'ani tana da kyau, falnattabi'uhu, sai mu bi shi. Ka ji dalili, dalilin sa waye a nan? Liman. In liman ya ga yana da kyau, muna bin sa, sai mu bi.
Liman. To ya Da kyau.
Waye dalilin sa? Liman, ba manzon Allah ba.
Am.
Falnattabi'uhu. Yace amma kaununa na shizz an jama'atul masjidi, saboda annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, kuma ga limamin mu yana yi, mu kuma sai mu yi tawaye mu ware daga cikin jama'an masallaci, au na takallafu, ko mu zauna a gida, wala na ati, ba za mu zo ba saboda liman zai yi bid'ar da annabi bai yi ba. Yace fa hadha qadau, wannan kuskure ne.
Oho.
Ka faɗa annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, amma tun da limamin ka yana yi kace dole za mu yi. In mun zauna a gida muka yi koyi da annabi, tun da annabi bai yi ba, ya ce ba za mu yi haka ba, gwanda mu yi koyi da liman, in ji Usaimin.
Okay, wato shayi a kaman a sunan shi hujjan da ya kawo ya ishe kuma yan ɗariƙa su ce a to ai mun ga annabi bai to mun ga Shehu Ibrahim ya fi Shehu Tijjani ya yi, wato shi ma hujja kenan su ma.
A to in dai Bin Baz zai zo ya ce annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, ya ce amma tun da limamin da nake bi sallah ya yi, ya ishe ni hujja.
Eh. Ha. Ha. Eh.
Ka ji ma me ya ce? Sai ya ce faha, ya ce ma damatul mas'ala mas'alatun khilafiyya, wannan mas'ala ce ta saɓani, wasu suna ganin bid'a ce, wasu suna ganin ba bid'a ba ne. Sai ya ce amma wa ana hadiru, ni kan zan zo zan yi sallah a bayan limamin nan da zai yi abin da annabi bai yi ba, fala bagi an ashuzza anin nasi, bai kamata in ware in bar mutane ba. Bayan manzo Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, liman ne yayi, ka bi shi, kace kuma bai kamata ka ware daga cikin mutane ba. Sannan kuma kace mas'alan mas'alar saɓani ne. Tambaya sarki zaki, mas'alan maulidi ba mas'alan saɓani ba ne?
Matsalar saɓani ne.
To me yasa su Bin Bazu suka ce maulidi bid'a ne?
To.
Suka kafirta mutane akai, suka kai musu hujumi tare da mas'alan saɓani ne, malamai sun tattauna akai. Su kuma gashi sun faɗa yanzu da bakin sa annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, amma suka ce za su aikata. To ina batun cewa in annabi bai yi ba kar ka yi? Annabi dai bai yi ba, kun faɗa da bakin ku kuma kuka ce sai kun yi. Su zo su ba mu amsa, su zo su ba mu amsa. To sannan in ka dawo In ka dawo sarki zaki, abinda zai bayyana maka cewa mayaudara ne, maha'inta ne, tafi kan ta'arifin da suka yi wa bid'a ka sha mamaki.
Na'am.
Da aka tambayi Usaimin, shi ma yana fejinsa, me ta'arifin bid'a? Sai ya ce ammal bid'atu fi shar'i, ita bid'a a shari'a fa innaha kullu aqidatin aw qawlin aw amalin yata'abbadu bihi al-insan lillahi azza wa jalla. Bid'a me bid'a? Kaji tarifin sa dazu ya ce annabi bai yi ba ko? Sahabbai ba su yi ba. Kaji ya faɗa ko? To sai ya ce bid'a ita ce duk wata aƙida ko magana ko aiki, kaman aikin da suka yi na du'a katimul Qur'an ɗin nan, ya ta'abbadu bihil insanu lillahi azza wa jalla, dan adam zai bauta wa Allah da wannan abin, walaysa mimma jaa fi shari'ati llahi subhanahu wa ta'ala, kuma abin bayi daga cikin shari'ar da Allah ya zo da ita, shine bid'a.
Na'am. Na'am.
Duk abin da zaka aikata ko zaka yi magana a kai, annabi bai yi ba, alqur'ani bai zo da wannan abun ba, sunansa bid'a. To tambaya, du'a katimul qur'ani Allah ne ya zo ya faɗa alqur'ani? Ba Allah ba ne. Manzo Allah ne? Ba manzo Allah ba ne. Sahabbai ne? Ba sahabbai ba ne. Kai kuma kai kace zaka makale akai, kuma sai aka kama ka kana tarifin bid'a cewa bid'a shine abin da Allah bai ce ba, manzon Allah bai ce ba, kuma ana bautawa Allah da shi. Bauta ake yi tunda a cikin sallah ake. Kaga wannan ana buƙatar salafa su ba da ansa, sarki zaki. To wannan kenan. Bayan mun yi wannan, ba ga matsalar musabaqar alqur'ani a tsakaninsu sai suka samu tadaru, kullu bidatin dalala wa kullu dalalatin finnar, sai suka kai junan su wuta. Wannan ya cira wannan ya kai junan su wuta. Mas'alar musabaka Albani ya zo ya ce, shi sai ya tsaya ya ce kai, dan domin ya hango wannan hatsarin, mun fa wa mutanen nan duk abin da annabi bai yi ba bid'a ne, in ji Albani. Sai ya ce da haka mas'alar musabaka bid'a ce.
Na'am.
Yanzu haka duk wani ɗan izalan da yake musabaka a Najeriya, a Saudiya, a wajen Albani ɗan wuta ne, saboda kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Albani bai yadda da ita ba. Salihul Fauzan shi kuma sai ya ce a ba laifi, koyawa yara alqur'ani ne. To tambaya, annabi yayi musabaka? Amma kaga Salihul Fauzan yana yi, annabi bai yi ba.
Ba.
Haka ne?
Na'am.
Annabi bai yi ba. To a ina Salihul Fauzan ya samu yayi? Subhanallah.
Oh.
To kaga wannan abin, sarki zaki, 1 minute da Allah zan daga jin.
Malam har yanzu saboda shi gode ma Allah.
In kana so ka sadu da annabi,
Idan kana so ka sadu da annabi, ka sadu da Shehu.
ka sadu da Shehu. Fa wasu habibillahi. Saduwa da annabi
Saduwa da annabi
ana samun sa in an sadu da ni Shehu.
ana samun sa. Shehu ya ce in an sadu da ni Shehu,
Wanda ya so ni, shi naɗe mishi amana amana ko da ishara, shin kai shi shin kai shi
wanda ya so ni, she in nade masa hanya. Ko da da ishara. Wato man kad habbani kulla mahmahin ila hadratil ulya walau kuntu.
ila
Ran Alhamis kenan, Juma'a, Asabar, Lahadi. Lahadi da daddare sai Ummul Aisha ta je anguwa neman logoni da mai, ta ce ciwon manzon Allah yau yana da tsanani, ba za mu iya kwana ba fitila ba.
Assalamu alaikum.
Kasan lokacin ba lantarki
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
balle a kunna, aka samo mai da.
To bismillah. Na'am.
Masha Allah. To kaga sarki, maganar da ake yi a nan, maganar da ake yi, kaga ta'arifin su a bid'a su ma sun faɗi, ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Yawwa, su ma sun faɗi. To kaga mas'ala ta abin da ya shafi wannan kenan. Sannan yana daga cikin bidiyoyi wanda mu muke so, annabi bai yi ba, annabi bai yi ba, kar ku yi. To ba madalla. Idan sun duba cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, juz'i na 4, shafi na 328, an samu Ibn Taymiya. Ibn Taymiya ya kawo babi akan littafi akan haƙu, sai yake cewa shi Ibn al-Qayyim kenan, almajirin Ibn Taymiya, sai ya ce kana Shaykhul Islam Ibn Taymiya, Shaykhul Islam Ibn Taymiya rahimahullah, a yanda ya rubuta, yaktubu ala jabhatihi, Ibn Taymiya yakan rubuta a goshinsa. Me yake rubutawa? Wa qila ya ardu bula'i ma'aki wa ya sama'u qul'i wa ghida al-ma'u wa qudiya al-amr.
Wannan ayat ta cikin suratu Hud, aya ta 44. Ibnu Taymiyya sai ya ɗauki tawada da alƙalami sai ya rubuta wannan ayan in yana haɓu, jini yana zuba a hancinsa. Sarki zaki, rubuta alƙur'ani dan Allah ibada ne ko ba ibada ba? Al'ada ne?
A ibada ne, ba al'ada ba ne.
To mu gani yadda manzon Allah bai yi ba, bai yi ba, bid'a ne. Muna jiran salafawa ku kawo mana wannan dalilin na cewa manzon Allah ya taɓa yin haɓo ko ya ga wani sahabi yana haɓo ya rubuta wannan ayan a goshinsa. Izala su kawo mana. Kaji ɗaya? Shi Ibnu Qayyim sai ya ce wa samituhu yaqulu, na ji Ibnu Taymiyya yana cewa katabtu hali ghairi wahidin fabari'a. Na rubuta wannan ayan ba wa mutum ɗaya ba, ba wa mutum biyu ba, Allah ya warkar da shi. Faƙala sai ya ce wala ya juzu kitabatu ha bidamin ra'ifi, amma bai kamata a rubuta ayan da jinin mai yin haɓan ba, kama yaf'alu hal juhalu, kaman yadda jahilai suke yi, fa inna dama najisun, domin jini najasa ne, fala ya juzu an tukutaba bihi ka an yi kutaba bihi kalamullah, bai kamata a rubuta zancen Allah da jini ba. Kaga a nan Ibnu Taymiyya ya rubuta ayan Alqur'ani a goshinsa domin neman waraka wa mai ciwon haɓo, ya rubuta. Dan Allah salafawa, manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, ya aka yi Ibnu Taymiyya yayi? Ba ku taba fitowa kun ce mai shirgegen dan bid'a ba, me ya faru? Sannan a shafi na 329 ya kawo cewa idan mutum yana ciwon haƙori ga magani, wannan maganin daga Allah take ba daga Allah ba maganin nan. Yace zaka duba gefen haƙorinka da yake ciwo din, sai ka rubuta Bismillahir rahmanir rahim, qul huwa allazi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Ayan nan cikin suratul Mulk, aya ta 23. Yace in kana ciwon haƙori ka ɗauki tawada da alƙalami ka rubuta wannan ayan a nan ɗinka, zaka warke.
Na'am.
Salafawa, manzon Allah ne yayi? A'a. Sahabbai ne? Ko da yake ba zan ce a'a ba, kila suna da hadisi manzon Allah ya taɓa yi, su zo su kawo mana.
To, masha Allah.
Kan ne musu garaji, kan ne musu garaji. Sannan sarki zaki, akwai daga cikin bid'o'i da Ibnu Taymiyya wanda muka ga Ibnu Taymiyya yayi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yi ba. Ya zo cikin littafin Al'alamul Aliyya fi Manaqib Ibn Taymiyya wanda almajirinsa Al-Bazzar ya rubuta, yake cewa wanda qala al-Hafiz bin Umar Ali al-Bazzar, ya ce wa kuntu muddatu iqamati bi Dimishq, ya ce tsawon zamana a garin Dimishq mulazimahu jullan nahari wa kasiran min al-layli, ko yaushe zaka ganni tare da Ibn Taymiyya, da daddare ne ko da rana muna tare. Yace wa kana yudlini minhu, Ibn Taymiyya yakan kusanto ni da shi, yakan jawo ni jikinsa, hatta yujlisani ila janibi, har sai ya zaunar da ni a gefensa. Wa kuntu asma'u ma yatlu, nakan saurari abin da yake karantawa, wa ma yazkuru, da abin da yake faɗa, hina izin, a wannan lokacin. Fara'aituhu, ya ce wata rana sai na ga Ibnu Taymiyya ya qara'ul Fatihata, yana ta karanta suratul Fatiha, wa yukarriruha, yana ta maimaita ta tun daga alhamdu zuwa wala dallin amin. Yace wa yaqta'u dhalika alwaqta kullahu a ani min alfajr ila irtifa'i shamsi. Ibnu Taymiyya sai da tun daga ketowan alfijir har sai da rana ta fito ya zauna yana ta karanta alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Tun daga ketowan alfijir har zuwa rana ta fito Ibnu Taymiyya yana karantawa. Dan Allah sarki zaki, a ina manzon Allah yayi wannan abin? Su zo su ba mu ansa. Annabi bai yi ba, kar ku yi. Annabi a ina yayi wannan bid'a ta Ibnu Taymiyya? Gashi ɗalibinsa ne yake faɗa, ya ce kullun yana yin wannan abin fi tikrari tilawatiha, yana maimaita wannan addu'o'in. Yace kai akwai gurin da Ibnu Taymiyya yakan zo ma, yakan je masallacin da aka ƙaurace, ya je ta murgina fiskansa a ƙasa yana addu'an Allah ya bashi fahimta. Ƙwarai da gaske, yana nan a ciki.
Ko ga kusansa.
Suka ce yana zuwa, ya zo kamar yadda ya zo cikin al'udu suka kawo shi, ya ce cewa Ibnu Taymiyya yakan je in ya karanta wata aya bai gane ba, ko ya karanta wani hadisi bai gane ba, ya ce sai ya je ta murgina fiskansa a cikin masallacin da mutane suka kaurace ba su zuwa, yana cewa ya wanda ya sanar da Annabi Adamu, ya sanar da Ibrahim, ni ma ka sanar da ni, ni ma ka sanar da ni. In ji Ibnu Taymiyya shi yake yin wannan. Shi ma ina manzon Allah ya addu'a da irin wannan kaifiyan, ka je kana murgina kanka a cikin ƙasa?
Sannan ya zo cikin Alfatawal Kubra nashi, juz'i na 2, shafi na 230, zaka ga Ibnu Taymiyya an tambaye shi, aka ce masa menene hukuncin mutum ya riƙe carbi kaman wannan, ka riƙe carbi haka a cikin sallah, a cikin sallah ka riƙe carbi. Idan ka riƙe carbi misali zaka karanta qul huwa kafa kaza, sai ka yi ta karantawa qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ɗaya, kana ja a cikin sallah, ka yi ta maimaita qul huwa, kana maimaita wannan.
Eh.
Ibnu Taymiyya ya ce fa hadha la ba'sa bihi, ya ce wannan bana ganin akwai laifi, inji Ibnu Taymiyya, bana ganin akwai laifi. Na farko ka riƙe carbi a cikin sallah. To a tambayi Albani hukuncin carbi, zaka ga ya kai Ibnu Taymiyya wuta direct. A tambayi Albani hukuncin carbi.
Ah, Albani ya haramta tarbi ne?
Eh, Albani ya haramta carbi.
Ya haramta.
Kwarai, yayi ya haramta, ya kai wa carbi shi kuma ga Ibnu Taymiyya yana hukunci, yana faɗa cewa a cikin sallah zaka riƙe, in ka riƙe ma kuma zaka iya irga surori da shi. To a ina manzon Allah yi? Ibnu Taymiyya da ya ba da hukuncin ya ce la basa bihi. Su zo su ba mu wannan jawabin. Sannan daga cikin abin da Ibnu Taymiyya ya kawo, Ibnu al-Qayyim ya kawo cikin Madarijus Salikin, ga abin da yake faɗa. Yace wa min tajribatis salikin, yana daga cikin abubuwan da bayin Allah suka jarraba. Kaga ba manzo Allah ba ne, ba sahabbai ba ne suka yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace fa alifu ha sahihatan, suka ga wannan abin sahihi ne, yana addu'o'i ne suka jarraba, suka ga kaman yankan wuka. Yace cewa anna man admana ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta awrasahu zalika hayatul qalbi wal aqli. Duk wanda ya lizumci faɗin ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, wannan abin da yake yi din wuridin ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta zai gadar mai da rayuwar zuciya da rayuwar hankali. Mun zo mun yi wuridi, kun ce mun ce Tijjaniya, kuka ce annabi bai yi ba, ƙarya ne, a bari istighfarin annabi bai yi ba, salatin bai yi ba, la ilaha illallah bai yi ba. To ita wannan ya hayyu ya qayyumun cewa in ka lizumce ta, ina manzo Allah ya faɗa da kuka faɗi wannan magana? Da Ibn al-Qayyim ya kawo, sai ya kawo ma sai ya ce qarara wa kana shaykhul islam Ibn Taymiyya, shehin su na musulunci Ibn Taymiyya ya kasance qaddasallahu ruhahu, a yanda ya faɗa ya ce ya kasance shadidan lahaji biha, yana yawan zikirin ya hayyu ya qayyumu ɗin nan. Wa qala li yawman, wata rana har Ibn Taymiyya ya ce min li hadaini al-ismaini wa huma al-hayy al-qayyum tasirun azim. Wannan sunaye guda biyu al-hayy al-qayyum suna da tasiri babba fi hayatil qalbi, cikin rayuwar zuciya. Wa kana yushiru ila annahuma al-ismul a'zam. Ibn Taymiyya yana nuni da cewa waɗannan sunaye su ne ismul a'zam. Wa samituhu yaqulu, Ibn al-Qayyim ya ce na ji Ibn Taymiyya yana cewa man wazaba ala 40 marratan, duk wanda ya dawwama a karanta ya hayyu ya qayyumu kafa 40 kulla yaumin, kowace rana, ya ce baina sunnatil fajri wa salatil fajri, tsakanin sunnan alfijir da sallan alfijir, ya ce in ji shi kenan, wato raka'atal fajri, baina sunnatil fajri wa salatil fajri, ya hayyu ya qayyumu la ilaha illa anta bi rahmatika astaghisu, kana karanta wannan addu'an, Ibn Taymiyya ya ce hasalat lahu hayatul qalbi wa lam yamut qalbuhu, rayuwar zuciyarsa za ta rayu, zuciyarsa ba za ta mutu ba. Muhallu shayi, kaga Ibn Taymiyya ya ba da wuridi, bayan ya ba da wuridi ya faɗi lokaci, bayan ya faɗi lokaci ya faɗi adadi. Akwai bambancinsa da wuridin Tijjaniya da ake yi da lokaci da adadi da kaifiya, akwai bambanci.
Na'am.
Annabi bai yi ba, ya mana yadda manzon Allah ya yi, ya fayar cewa ka faɗa kafa 40 tsakanin sallan sunnar fajir da sallan alfijir. Yace in ka yi ga kuma natija, har ya baka ga abin da zai faru, abin da zai faru shine zuciyarka za ta rayu. To wannan a shimfiɗa ne mai kyau wanda gashi mun yi shi dangane da abin da ya shafi cewa manzon Allah bai yi ba. Manzon Allah bai yi ba, manzon Allah bai yi ba, bai yi ba, bai yi ba. To a ina yayi waɗannan abubuwan da malamanka suka kawo? In ka ce a malamai na zaka ba su kariya, to Allah ya baka haƙuri, ni ma ina da ikon abin da zan yi in kare. Ballantana nawa yafi naka hujja. Dan haka cewan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, wannan abin bid'a ne, sai dai ka sako malaman ka yan bid'a. In kuma ka yadda cewan lallai wannan abin annabi yayi, to muna buƙatan ka kawo mana hujja. Allahumma sai dai in zaka kawo shi a babin bid'a hasana. Bid'a hasana wannan ka karɓe shi a babin bid'a hasana, to shikenan. Wannan sai mu ɗaga wa malaman ka kafa su sha ruwa. Annabi bai yi ba, sai mu ce zo ka lissafo mana. Fara kafirta kafin ka je kan Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim, kafirta Ibnu Taymiyya ko Ibnu al-Qayyim.
Wannan shine maganar da yake akwai. Muna roƙon Allah, Allah ya datar da mu. Sarki Zaki, zamu tsaya a nan sai a buɗe layi insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Lalle kan Allah ya saka wa shehi da alkhairi. Alhamdulillah jama'a, nan shehi ya mana karatu. Kun ga yau ba mu daɗe ba, 1 hour 15 minutes tsakanin mu da shehi. Kuma dan Allah dan Annabi, kai da zaka kira wannan layi, ka make sure insha Allah abin da shehi ya tattauna ita ce abin da za ka yi tambaya a kai. Bayan haka baka da daman ka yi wani tambaya abin da malam bai tattauna ba, saboda wasu suna zuwa da gangan ne kawai a za a sauke malami akan karatun da malami. Alright. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola.
Aminu alaikum salam, sarki zaki, barka da yau.
Barka ka dai kola, ya sunanka, daga ina ke kira?
Mustapha Sharif daga Borno, Maiduguri.
To Malam Mustapha, kana tare da Sheikh Abdul Fatih Sani a Tijjani akan wannan layi.
Gaida shi Abdul Fatih, Maulana Abdul Fatih.
Shek yana jinka kuma yana
To sarki zaki, yau da Shek ya nuna mana cewa ashe Ibn Taymiyyah ma rabin sa dan ɗarika ne Tijaniya.
A ba dai Tijjaniya dan shai bai ce Tijjaniya. Ya ce ya nuna wuridi da wasu abu, amma ya yi wuridinsa ne kamar kan da 'yan ɗari ke yi, amma ba Tijjaniya ba.
To sarki.
Na'am kola.
Ba littafi shi yake karantawa ba?
Eh, littafi yake karantawa kan.
To tunda littafin sa ne, daga yau da Allah ya daina cewa Ibn Taymiyyah mawahabiya, amma da cikin kurakuransa wayancan shirmen da Ibn Taymiyyah ya wayancan mu
A bawa Allah, bawa Allah, ya haƙuri, kaka ce shirme, ya haƙuri. Malam ke da dama yi wannan kai, ya haƙuri, ya haƙuri.
to
Kaka
kurakuransa din mu kurakuransa din ba mu ɗauka ba, amma wayannan yau mun tabbatar da Ibn Taymiyyah ma akwai jinin ɗarika ji.
very good.
Ina gaida ba da tambayar da nake sarki,
Da kola mashi. Eh, mu je kan tambayanka, mu je kan tambaya.
to da nake so in yi tambaya guda ɗaya ne.
Eh.
Shin ɗan izala da suka ɗauki Ibn Taymiyyah abun kwaikwayo da abun bi? Hello?
Na muna tare da kai.
Shin ɗan izala da suka ɗauki Ibn Taymiyyah abun kwaikwayo da abun bi tafarkin addini, shin Ibn Taymiyyah yana so isa Ibn Taymiyyah tsakaninsa da manzon Allah shekaru nawa ne? Shekaru 100 nawa ne?
To.
Kawai shine wannan shine tambaya na.
To masha Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Malam yana tambaya wai tsakanin Sheikh Ibn Taymiyyah da manzon Allah shekaru nawa ne?
Na'am. To ba Allah, kamar dai duk da ka mai gyara a cewan lallai Ibn Taymiyyah ba ɗan ɗariƙan Tijaniya ba ne, saboda mai tsakaninsa da Tijaniya akwai shekaru masu ɗimbin yawa.
Eh. Na.
Da haka kawai abin da dai ka gaya mai ɗin nan shine lallai Ibn Taymiyyah ya ƙirƙiri wuridinsa.
Masha Allah, na'am.
Ya ƙirƙiri wuridinsa wanda idan su sun zo suna maganan cewan an ƙirƙiro wani wuridi an sa addini, to shi Ibn Taymiyyah ina ya samo wannan?
Na'am.
Bai kamata su bar na gidansu su je suna na gidan wasu ba. To Ibn Taymiyyah an haife shi a shekara hijira tana da shekara 661. Hijira tana shekara 661. Kaga tsakaninsa da manzo Allah kenan da aƙalli shekara 661. Sannan kuma ya rasu a shekara ta 700 ina tsammanin da 28 shekarun da ya rasu. To kaga tsakaninsa da manzo Allah kusan shekara 600. Kila wasu sukan ɗauka cewa yana cikin salaf salaf, Ibn Taymiyyah ba salaf ba ne. Da haka Allah ya taimake mu insha Allah. Da wata tambaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Wa alaikum salam sarki zaki.
Na'am kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Muhammad Abubakar daga kasan Kamaru.
To masha Allah, Malam Muhammad Abubakar, kana tare da Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani akan wannan layi.
Ina gaida Maulana Shehu Abdul Fatih Sani Attijani, Allah ya saka masa da alkhairi.
Yana jinka kuma yana amsawa.
Gaskiya yau mun ji toshe kan ake kiro mana bidiyo, wato za a ce mai da Hausa kamar bidiyo.
Bidiyoyi, na'am. Sheikh Abdulsalam Boza. Eh, ahan kola, muna jinka.
Na'am.
Eh, muna jinka.
Gaskiya mun ji bayani sosai abubuwan da tun da ba addini ma sosai, kuma ba mu ji 'yan izara sun yi magana kai ba, amma yau Shehu ya kikkiro abubuwa da yawa gaskiya.
Na'am.
To Allah saka maka da alheri, kuma ina gaisuwa dubunni insha Allah, na gode.
Allah ya saka, mun gode. Da Allah, jama'a kuma mu bayan TikTok kuma dama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola daga TikTok.
Zaki barka da dare.
Barka kare kola, ya sunan ka, daga ina ke kira? To masha Allah, Malam Adnan daga TikTok, kana tare da Sheikh Abdul Fatah Sani Tijani kan wannan layi. Malam yana ji yana amsa, Malam Adnan.
Sarki zaki, ina da tambaya kafin in dan yi tambaya ta, wata 'yan magana ce kaɗan kamar jan hankali ne ga 'yan uwa.
To muna jin ka.
Wannan karatu da malam yake wato karatu ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a mai da hankali akan shi fara da niyya ɗaya.
Na'am.
Wato take tana addaban mutane wanda ba kamar malam Allah ya ƙara mai lafiya da yake fitowa ake irin wannan dagar da mutane suna cikin duhu ana tafiya kuma cikin duhu. Wato abubuwa ne a addinance mutane suna yi waɗanda ba ƴan ma'ana waɗanda ba basarafawa ba, waɗanda suke wanda su kuma sun samu hujja daga malamansu, wanda da sun ga mutane suna yin abu sai su ce wannan bid'a ne, sai su kafarta mutane da wannan.
Muhammad Suleiman. Kola sai ba da kai wannan magana.
Wanda su kuma gashi nan a cikin littattafan su malaman su suna yin irin waɗannan wanda annabi bai yi kuma hujjar annabi bai yi abu da aka shi yasa suke kafirta kowa. Kamar ma ce ciki da ita daga malaman su wanda kowa kafirta. Saboda haka yanzu ya kamata su ma su mai da hankali kan san cewa su ma fa malaman su suna yin abubuwan da annabi bai yi ba. Saboda haka su tsaya su ɗauka abu da niyya ɗaya su daina kafirta mutane anyhow. Suna ganin kamar su kaɗai ne aka yadda su yi addini. Sai sun yadda da addinin mutum da musulunci sannan mutum zai je musulunci. Saboda haka tambaya ta abu guda zuwa ga malam, dan Allah me ya hukunta wa'annan waɗanda suke kafirta mutane komai in annabi bai bi bid'a ne sai su kafirta mutum, su kuma gashi dan Allah me da su da malaman su koya musu wannan abu.
Very good. Question kana da kyau sosai. Malam zai baka amsa, Malam Adnan, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. To bismillah Sheikh.
Na'am, alhamdulillah. Na'am, Malam Adnan, Allah ya saka da alkhairi. Ai dama abin da muke ta faɗa kenan, shi kamar yadda Bahaushe ne yake faɗa wai cewan ko ramin mugunta za ka tona, to ka tona daidai kai. Ka tona kuma ta yadda ba za ka faɗa ba. Amma yadda ake zuwa ana kafirta mutane, kun yi abin da annabi bai ba, sai kuma ka zo aka carafke malaman ku caraf raf, su ma kuma sun aikata abin da annabi bai ba. To kaga alal aƙalli inda da adalci da sai su fito su fara kafirta malaman su, a san da gaske gyara suke so su yi, su bid'antar da su, sannan sai su tsallaka kan malaman wasu. Amma dai alhamdulillah mu muna yi ne a nan hikiman mu ne wannan karatun, ko su ba za su gyaru ba, waɗanda suke bin su su gano mustawa na yaudarar da ake musu, dan kar ka je ka fada. Ko mota za ka shiga sai ka san waye direban da za ka shiga motansa, dan in bai iya ba za ka je kila ku yi hatsari ku mutu tare. To ya kuma addini kawai ka zo ka ce ka miƙa ragaman imaninka wa wani mutumin da shi kansa imaninsa bai gama daidaita ba, ka ce ya zama direban da zai ja kai ka zuwa ga Allah. Za a yi hatsari a hanya, za a yi hatsari a hanya. Saboda me? Abin da yasa za a yi hatsari, ya ɓoye maka cewa motarsa akwai faci, yana ta faɗan motan wasu akwai faci saboda yana neman kwastoma ka shigo na shi, kana shigowa ashe shi ko tayu ma babu a motarsa. To fa shine irin wannan abu, kowa yan bid'a ne sun yi abin da annabi bai yi ba, sai da ka zo kana shigowa gidansu sai ka ga ashe su ne suke aikata abin da manzon Allah bai aikata ba. To kaga irin waɗannan abubuwan akwai hatsari a ciki. Yan uwa su yi ƙoƙari su fahimci me hatsarin da yake ciki, kar ku dinga bin mutane ido a rufe. Yawa in mutum zai kira zuwa ga Allah ya tabbata cewa abin da yake cikin zuciyarsa da harcensa abu ɗaya ne. Amma in ana yaudara da ƙarya irin haka, A kafirta al'umman annabi, abin da aka kafirta al'umman annabi akai kuma a zo a kama ka da shi a gidanka, wannan abin kuskure ne. Muna roƙon Allah, Allah ya dacar da mu insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola. Assalamu alaikum kola.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, sarki zaki.
Na'am kola, ya sunanka daga ina ke kira?
Ina kira daga nan Libya insha Allah.
Eh, ya sunanka daga Libya?
Sunana Bashir.
To Malam Bashir, kana tare da Sheikh Abdul Fatah Sani Tijjani ka wannan layi.
Ina maka fata alheri kai da Sheikh Abdul Fatai.
Yana jinka kuma yana amsawa.
To in ke tambaya ce ya gare ne kamar da yadda wancan dan uwa yayi tambaya irin haka nan. Tsakanin Ibn Taymiyyah da Manzo Allah hijira kamar shekaru nawa ne?
Na ga ai wannan question malam ya ba da amsa. Malam ya ce kamar shekara 600 ko?
Da 61.
Na'am?
Shekara 661.
Okay, 661. Eh, okay. Mun gode.
Amma kamar kan da shi wannan shi kawai shi ya ce bid'a akan bid'a na shi kanan shi magana. Shi kamar yadda ya tabbata abin da suka waɗi haka nan na a zuciyar shi hakan na ya iman da abin haka nan na.
Shiwa, Sheikh Ibn Taymiyyah.
Ya barfatai.
Okay, shi Malam Fatah ya imani a zuciyar cewa a wannan wuridin da ya ce Sheikh Ibn Taymiyyah ya yi bid'a ne, ya yi imani haka ne.
Ya imani a zuciyar shi hakan na shi hakan na yaka nuhi ko kuwa ana.
To,
Shi waye yake nufin? Ban gane ba.
Wai imani a zuciyarka cewa a Sheikh Ibn Taymiyyah haka yake nufi wannan wuridin da ya haka yayi wannan wuridin.
A yayi mana, gashi na kawo littafi da juzu'i da shafi, yayi wuridin mana.
To, bawan Allah, wai yayi saboda ya karanto ne a cikin littafi kuma ga littafin ya kawo mana nan.
In kuma yana nufin ina nufin cewa shin wuridin da gaske ne bid'a ne har a gurin Ibn Taymiyyah, abin da yake nufi kenan.
Eh, wai kana nufin cewa wannan wuridin nan bid'a ne a zuciyar shi ko abin da kake nufi kenan, bawan Allah? Eh, wai abin da yake nufi kenan wannan wuridin nan bid'a ne ko ba bid'a ba ne?
Sawa'un zuciyarsa ta kulla mai bid'a ne ko ba bid'a ba ne, meye ne bid'a a gurin yan izala? Abin da annabi bai yi ba, ko sarki zaki?
Na'am, na'am.
Abin da annabi bai yi ba shine biɗa. To wannan wuridin na Ibn Taymiyyah annabi yayi? Wannan rubuce-rubucen da Ibn Taymiyyah yayi annabi yayi?
Masha Allah. Okay.
Da abin da malaman su suka yi annabi yayi?
Na'am.
Kaga annabi bai yi ba. Su kuma a wajen su abin da annabi bai yi biɗa ne. Dan haka a ma'ana yan izala su ne suka ce Ibn Taymiyyah shirgegen dan biɗa ne, ba ni ba.
Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola daga TikTok. Okay. Kola TikTok, dama na ga wurin ka na bai da kyau. Kola kan WhatsApp. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin alaikum ta'ala barakatuh sarki zaki.
Na'am kola, ya sunan ka rage nake kira?
Sunana Khalil Abubakar daga nan Sokoto birnin Shehu.
To Malam Khalil Abubakar daga Sokoto garin Shehi, kana tare da Sheikh Abdul Fatih Sani Tijjani kan wannan layi.
Da farko dai eh barka da dare.
Barka dai.
Barka kare malam, muna jin ka. Kola TikTok ya kuri tsaya, samu haƙuri, bari na WhatsApp ya kare magana.
Ina gaishe ka da kai da shehi duka.
Shehi muna ji muna amsa Malam Khalil.
Yake ba mu samu bibiyar karatu ba sosai saboda matsalar network, amma tun da Allah ya sa na kira na samu kira na samu, to ina muku fata alkhairi.
Mun gode maka, Allah ya saka maka da alkhairi, godiya muke, godiya muke, godiya muke.
Tabbatar cewa muna dai godiya, muna ta godiya sosai.
Yana ji kuma yana amsa yana godiya sosai, mun gode maka, mun gode.
Eh, muna gaishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola daga TikTok. Na barka ka dai kola TikTok, ya sunan ka daga ina ke kira?
Zaki, barka da wannan lokaci. Suna Abubakar Muhammadu daga Cote d'Ivoire.
Eh, Malam Bakar Mahmud daga Cote d'Ivoire, shi ka daga muryanka sosai mu ji ka.
Bake haka. Ina ma babban shehin namu gaisuwa da jinjina.
Eh, yana yana jin ka yana amsawa.
Allah ya saka mishi kuma da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Yaran da suka yi karatu shi da Nasiru Dini, ai na so dai in samu in gaida su dai ban samu dai an ga kira na ba.
Masha Allah, godiya muke.
Sheikh Nasiru, ina Gaida su sosai.
To mun gode, mun gode maka, Allah saka da alkhairi, mun gode, mun gode.
Eh, bayan haka tambayar da nake Shehu,
Eh.
shin daga cikin maluma na izala akwai wanda yake sharifi haka wanda za a ce shi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Wato kana nufin cewa ban gane ba, tambaya da kyau. Kana nufin cewa a cikin malluman izala za a iya samu sharifi jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam kake nufi ko me kake nufi?
Yawwa, haka ne, eh.
To mala zai waƙa wasa insha Allah.
Wannan shi ne nake.
Da shak yana tambaya cewa a cikin malluman izala za a iya samu sharifi jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin malluman izala?
To wallahi ban sani ba, tunda wannan ai ba matsala ce da zan ganta a littafi ba, ya zan yin sani? Ya zan yin sani? Amma dai na gani tarihi ya nuna sarauniyar Ingila jika annabi ce wacce ta rasu jiya.
Wannan magana kai da shi?
To ba abun mamaki ba ne, zai iya faruwa.
Eh, shi amma ba ta faɗi ba, bata sani ita da kanta bata san yadda ta mutu sannan aka sani.
Ba jiya ne maganar ta fito ba, ai maganar ta daɗe da fita.
Okay.
Eh, maganar ta kai shekara 3 ko 2 da fita ƙwarai.
Okay, da gane.
To amma dai hakan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, Allahu a'lam, Allah ne mafi sani. Amma dai kuma hakan baya gwada ba wai ba zai iya faruwa ba, za a iya samu.
Masha Allah. Insha Allah, insha Allah. Assalamu
Amma shi wannan me alaƙa cewa dan izala jikan annabi?
Eh.
Abun ma haɗin ai bai yi kyau ba.
Na rasa tambaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola. Kola kan WhatsApp, kola kan TikTok dala zaka ka sauka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola kan WhatsApp. Kola kan WhatsApp. Assalamu alaikum. Zan aje kan dogo sabo fa.
Kila ko ya ajiye wayan yana ta.
Eh, barin doko sabo, barin bar shi doko sabo. Kola kan TikTok dala zaka ka sauka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola kan WhatsApp.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki zaki, barka da dare.
Barka kare kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Tanimu Muhammad, ina kiran ka daga nan Warri, Delta State.
To Malam Tanimu Dari, kana tare da Sheikh Abdul Fatih Sani Tijjani kan wannan layi.
Da farko dai ina ma godiya subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Sa'annan yana ma shi Maulana Shehi Abdul Fatahi barka da ƙoƙari.
Yana jin ka, yana amsa.
Bugu da ƙari, a gaskiya wannan karatun na yau kusan in ce shi ya ɗayatar da mu sama da dukkan ma sauran karatukan da ake yi.
Me yasa?
Ya. Sakamakon wannan karatun yana da muhimmanci sosai.
Gaskiya. Na'am.
Kuma Allah sa kama shehi da alkhairi, ya taɓo wurin da ya kamata a taɓo.
Amin. Na'am.
Sakamakon su yan uwa waɗanda ake magana a kansu, waɗansu mabiyansu kansu ba su gama fahimtar ina suka dosa ba. Saboda akwai mabiyansu da dama waɗanda kawai su abin da suka ɗauka mafi yawanci ma idan aka ce ahalin suna kawai abin da ake buƙata abin da ake magana akai izala. Mafi yawa kawai abin da suke magana kenan izala. Yawancinsu ba su san ina aka dosa da izala ba. To gaskiya muna ma shehi godiya ƙwarai da gaske, wannan karatu na yau yana kan abin da ya kamata a yi a kai.
Na'am.
Yawwa, wassalam. Ina muku fatan alkhairi.
Masha Allah. Mun gode. Jama'a za
Assalamu wa barakatuh. Jazakumullahu khairan.
huta. Zan ɗauki da biyu kawai. Ku yi haƙuri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola. Assalamu alaikum.
Da shi ma kowa an rasa shi.
Eh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola daga TikTok.
Kana magana da Lukman Musa ne daga Wuse 2 Abuja.
To Malam Lukman, kana tare da Sheikh Abdul Fatah Sani Tijani.
Ina yi wa malam barka da zuwa, ina yi masa fata.
Masha Allah.
Masha Allah, barka dai.
Kamar da na ji kuna bayani akan wannan program, gaskiya ina bibiyan ku, amma
Batun karatun yau kowa ya ji daɗi kenan.
Gaskiya gaskiya gaskiya, saboda ba wato da ake kansa Allah sun shi kamar mafi da komai a aƙidarsu. To kuma yaran su ce mafiyansu da an faɗa gaskiya, ba sa so a faɗa gaskiya ko kuskuren su. Yawan manyan su ma idan sun yi magana sai a yi kabbara, sai a dinga kabbara Allah shi ya shi sai ka su yi masa bayanin abin kuskuren da ya yi, ko kuma idan akwai gyara cikin sai ka su yi masa bayanin. To gaskiya a yadda suke a bid'a wannan su a ke suna mu tare suna yin walima suna. To Allah a ba amma hadis idan ya azurta ni'ima ko ta ka bayyana ko.
To, masha Allah, amma me ya tambayan ka cikin karatu?
Yauwa, tambaya na shine a wannan Ibn Taymiyyah ne da suke fifita fiye da waye ne sannan asalinsa, kamar ba asalin Tijani da sauran a san su, an san an san a sunnar manzon Allah da suka riƙe shi ne wato da wato
Eh, amma kola ya kuri, in muka ce za mu tambaye malam waye shi, me asalinsa, kamar za mu sauke malam kan karatun da shehi ya yi. Shehi ya yi karatu ne akan annabi bai yi ba, me yasa ke yi? Amma muka zo kan waye Shak Ibn Taymiyyah kuma, kamar kana ganin zai ɗauko mana dogon zango wannan karatu, ganni fahimta na. Za mu sauka kan karatun shehi. Eh, to shikenan. A wannan tambaya yayi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba shine bid'a. A shayi zai amsa maka wannan saboda wannan yana cikin abin da shayi ya tattauna. Amma waye Ibn Taymiyyah, me asalin sa, mun sauka kan karatu gaskiya. Sai za kola zaka yi ka sauka ka saurari shayi kenan. Mun gode, mun gode.
Na'am.
To bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Abinda annabi bai yi ba ya ce shine bid'a.
Eh, tambayansa.
Eh, ai bid'a ka san wato bambancin mu da su wahabiya, mu a wajen mu bid'a ta karkasu, bid'a ta karkasu, akwai mai kyau akwai mara kyau. So ko da misali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi wani abu ba, za a iya kiran abun bid'a ne, amma kuma mai kyau in ya dace da wani asali daga cikin asalullukan addini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Da haka bid'a ta rabu, akwai mai kyau akwai mara kyau. Ko da an ce abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, in bid'a ne, to sai ya zamana tana ɗaukan hukunce hukunce guda biyar ɗin nan. Za ta iya zamantowa bid'a wajiba ko bid'a mustahabba ko bid'a mubaha ko makaruha ko muharrama. Tana ɗaukan wannan hukunce hukunce guda biyar. Don haka sai in ta zo aka lura da ƙara'in ɗin da suka zamanto multaffa haulaha, to sai a ce wannan bid'a ga hukuncinta. Amma dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi abu ba, ko kasantuwan an kira shi bid'a ba kuma shi yake gwada wannan abun bai da kyau ba da sauransu. Sai yasa muke ba su hujjan kusan karatun mu ma cewa manzon Allah bai yi abu ba baya gwada wannan abun bai da kyau. Sai yasa muka kawo musu waɗannan misalai na cewa ga abin da malaman su suke yi. Idan kun tafi akan cewa wannan abubuwan ba su da kyau, abin da annabi bai yi ba bai da kyau, to ga abin da malaman ku suka yi manzon Allah bai yi ba, suka yi itirafi da bakin su manzon Allah bai yi ba. To kaga sun zaman to bid'a kenan a tarifin ku. In bid'a nan kuma duk bid'a wanda ya bid'a da bid'a sa yan wuta ne, kaga malaman ku sun zama yan wuta. To wannan shine dai karatun da muke yi din, insha Allah. Allah ya dace da mu.
To jama'a, kaman alkawari kira na ƙarshe kenan, don Allah sauran da kuke kira ga number Germany na America, don Allah ku yi haƙuri. Mu bar malam ya huta kama Allah kai mu sabon sati. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Kola, assalamu alaikum. Kola, za mu ajiye kafa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bar mu ba wani dama. Mun ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, sarki zaki.
Masha Allah, kola, ya sunan ka daga ina ake kira?
Sunana Umar Faruk, ina kiran ku daga nan da su cikin Niger.
Masha Allah, Malam Umar Faruk, kana tare da Maulana Sheikh Abdul Fatih Sani Tijjani kan wannan layi.
Ina miƙa babban gaisuwa ta ga babban shehinmu, abun alfaharinmu, Shekul Islam.
Astaghfirullah.
Bayan gaisuwa ta, ina kuma miƙa gaisuwa ta, ina miƙa godiya sosai malam, mun ji daɗin karatu.
Na'am.
Kuma Allah Ubangiji ya ƙara basira.
Amin.
Allah Ubangiji ya ƙara sani kuma ya ƙara, wallahi muna ƙaruwa sosai da wannan karatu.
Allah ya saka. Masha Allah.
Masha Allah, su ne kawai gaisuwa ta samu insha Allah.
To shikenan.
Muna miƙa godiya sauran kuma 'yan ƙungiyar mu gaba ɗayan mu na Ahbabu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. To mun gode, mun gode jama'a, ba za mu da kira ba kuma alkawari ya cika. To shai zai mana ta'aliki ya kuma mana addu'a kamun Allah ya kai mu samu. To bismillah malam.
Na'am. Bismillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Abin da zan yi taliki a kai shine, sarki zaki, insha Allah wannan kamar shimfiɗa a wannan babin, babi ne mai faɗin gaske. Sai a iya halka ta fi 100 ba a rufe shi ba.
Eh?
Wallahi sai a yi halka ta fi 100 ba a rufe shi ba, ƙwarai da gaske babi ne mai faɗin gaske. To amma abin da muke so mu gwada wa su abin da ya shafi izala salafiya su gane hatsarin da suke ciki na cewa wa mutane annabi bai yi ba, kun yi abin da annabi bai yi ba, bid'a, kun zama yan bid'a, duk dan bid'a yana kan bata, bid'a da shi da dan bid'an suna wuta. To kaga sai ya zama na kai kanka ka je ka ɗauki kanka ka yi wa kanka space a jahannama ma baka sani ba, garin ka kai wasu. To don haka mu dawo mu tattara akan abin da ya zama na ya haɗa mu, abin da muka fahimta muna da hujja a kai. Yanzu misali kaga sarki zaki, abin da muke kira kullum cewa idan ya zama na akwai abu an samu saɓani a kai, ba a ce dole sai ka yi ba, amma ka yi min uzuri in ina da magabaci, ka yi min uzuri in ina da magabaci. Amma abin da yake ya ci karo da alƙur'ani kai tsaye ko ya ci karo da sunnar Manzon Allah kai tsaye, wannan ba sai na zo na ce maka kamun uzuri ba, za ka fito ka yi raddi akan wannan abin. Misali mutum ya fito yanzu ya ce ya halatta shan giya ko ya halatta zina ko ya halatta caca, sai kuma ya ce a yi mai uzuri, za a yi mai uzuri? Ba za a yi mai uzuri ba, saboda wannan ya ci karo da koyarwar alƙur'ani da koyarwar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai na zo ina maulidi, maulidi ina ya ci karo da alƙur'ani, ina ya ci karo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ƙi ka yi min uzuri. To rashin yi min uzurin nan fa, yanda ni ma yanzu na rarumo shehunanka na fatattako, to duk yanda za ka yi in musu uzuri ba zan musu uzuri ba, makogaran su yana hannuna sharaf. Wutan da kake so ka kai ni na riƙe su na malƙe su, sai dai mu tafi da mu da kai da su, kai kuma ba za ka yadda su tafi wuta ba. Amma yanzu misali inda sun yadda cewan abubuwan da malamai suka gani dangane da maulidi da abin da ya shafi ɗariƙu na sufaye wannan abu ne mai kyau, to za ka ga in an zo su ma malaman sunan du'a khatimul Qur'an da addu'o'in da Ibn Taymiyyah yayi da bidiyoyin nan na rubuce-rubuce, ko ba mu yarda da su ba sai mu kawar da kai, mun san kila ijtihadi yayi, ijtihadin sa zai iya kai shi ga wannan abu, wannan babu laifi akai. Amma kasantuwan ya zamana ku dage ku dage ku ce ku allambaran kawai kowa yana wuta sai yayi yanda kuke so, to za ku ga malaman ku ne za su fara zamowa ƴan wuta gaba gaba. Wannan shine abin da ake tsoro. To don haka amma dai wannan samfur ne aka ba su. In dai mutum gaskiya yake so a izala, ina shehunan izala da zakatiransu, in gaskiya ake so sai ku fito ɗayan biyu, ko ku ce malaman mun nan a nan sun yi bidi'a sun zamanto ƴan bidi'a ba ma tare da su, ko kuma ya zama a ce to lallai wannan bidi'a ce mai kyau, a ce akwai bidi'a mai kyau maulidi ma sai a bar mutane su sakata su wala. In ba su sakata su wala ba, su ma mutane sun riƙe marainan Ibnu Taymiya yana hannu sai yanda hali yayi. To don haka wannan shine abin da muke kira, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa kan musulmi.
Kuma Allah ya ganar da mu, ya ba mu ikon faɗin gaskiya da kuma aiki da ita a kowane lokaci, albarka Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Mun gode Sheikh, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
To alhamdulillah, alhamdulillah jama'a, ka Allah kai mu gobe rai lafiya. Za mu zo da wani babban malami a ƙasar Ghana. Insha Allah, Allah kai mu gobe ƙarfe 9:30 a topic ɗinsa na sha'afa, amma za mu rubutun Allah ya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.